السلام على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na a haihuwar shugaban matan talikai baki ɗaya, Sayyida Fatima ta Zahra salamullahi alaiha, a irin wannan rana ta 20 ga watan Jumada Sani. Kowa ya sani rana ce ta farin ciki, har ma akan mata lakabi da ranar uwa ta duniya, wato ranar haihuwar 'yar fiyayyen halitta Sayyida Fatima ta Zahra salamullahi alaiha. Sayyida Fatima ta Zahra ƙwaya ɗaya tilo, uwar a'imma wacce muke alfahari da ita, kakar dukkanin sharifan duniya. Ita ce tsoka guda ɗaya, ita ce kautsar, ita ce ruwayoyi masu ɗimbin yawa da suka zo a kan falalarta da girmanta da wajabcin soyayyata da bin 'ya'yanta wanda su ne a immatin Ahlul Bait alaihimussalam. Sai da Fatima ita ce matar Imam Ali, uwar gidan Imam Ali, mahaifiyar Imam Hassan da Hussein. Sai da Fatima tana da falaloli masu yawa, tana da girma masu yawa, tana da abubuwan koyo a gare mu, la ba kawai maza ba, ba kawai mata ba, har da maza. Saboda girmanta aka sa mata, aka kira wannan rana da ranar uwa ta duniya, ma'ana ranar uwar sharifai. Sharifai, muna taya ku murna da zagayowar ranar haihuwar mahaifiyarku, kakarku, 'yar manzon rahma sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai da Fatima ta Zahra ana kiranta da Ummu Abiha, ana kiranta da Sayyidatin Sahil Alamin, ana kiranta da Batul, ana kiranta da Az-Zahra. Suna dai masu ɗimbin yawa ake kiranta da su a matsayinta na abar koyi, abar alfahari, ƙwaya ɗaya tilo wacce manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya tafi ya ban mana ita. Sai da Fatima ta Zahra kakar a'imma. Su waye a'imma? Su ne wanda manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya mana wasiya da mu bi su a bayansa, farko daga mijinta har zuwa 'ya'yanta da jikokinta su 12. Mahaifiyar Imam Hassan da Hussein, jikokin manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai da Fatima matashiya ce wacce bata tsufa ba, ma'ana rayuwarta duka-duka bata kai shekara 20 ba. Sai da Fatima ta Zahra tana da abin koyi masu yawa: haƙuri, kyauta, ibada, kyautatawa miji, ayyukan gida, tare da duk wannan matsayi da take da shi. Ba tana zaune tana ba da umarni ba ne, ba tana jira a yi mata ba ne, saboda falalar a matsayi na gidan miji ko kuma ibada a gidan miji, ta yi ƙoƙari ta zama abin koyi gare ku 'yan uwa mata, mu kuma ta zama abin koyi gare mu ta ɓangarori daban-daban, abin da ya shafi ibada, kyauta, tausayawa, abubuwa daban-daban. Uwa ta gari sai da Fatima ta Zahra salamullahi alaiha. To a cikin wannan shiri mai girma, mai matsayi, na farin ciki, na annashuwa, na raha, muna da baƙi daban-daban waɗanda muka gayyato muku don su taya ku hira, su taya ku farin ciki, su taya ku a murna da wannan rana da ta kewayo. Tabbas za ku ƙaru da wayannan baƙi namu bisa maudu'ai daban-daban. Akwai abin da ya shafi hanyoyin sadarwa na zamani, ma'ana media. Muna da baƙuwa ta musamman akan wannan ɓangare ɗin don mu ji wace rawa take takawa wajen isar da saƙon gidan manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallama da kuma bil khusus a saƙon da ke cikin ita wannan rana. Muna ɗauke da matasa mata a matsayin Sayyida Zahra salamullahi alaiha, matashiya kamar yadda na faɗa, ba tsohuwa ba kuma bata tsufa ba, don haka abin koyi ce ga matasa mata. Hakanan kazalika muna ɗauke da Abin da ya shafi matashi na miji kenan, don mu ji shi ma me zai iya cewa a wannan rana ɗin a matsayinta na Sayyida Zahra, uwa kuma matashiya, ma'ana shekarunta aka duba tana cikin jerin matasa da za a iya amfana, matasa za su iya amfana daga abubuwa masu yawa daga gare ta. Kazalika abin da ya shafi zaman aure cikin gidanta, kamar yadda na faɗa, shi ma muna da ma'aurata, muna da babban malami, muna da baƙi dai, abin sai wanda ya gani. Da fatan za a gyara zama a kasance tare da mu a cikin wannan shiri daga farkonsa har ƙarshensa, tare da motsa baki, dariya, tsotse-tsotse da shaye-shaye, don ku ji daɗin shirin fiye da mu, ku ji abin da za mu faɗa fiye da mu. Da fatan abin da za mu faɗa a ciki zai amfane mu, ya amfanar da ku. Yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci, sai baƙi mu su fara shigowa ɗaya bayan ɗaya. Ku biyo mu.
Ya Fadima Batula oyoyo.
Ya Fadima Batula oyoyo.
Zahra fara sharifa, Zahra ta Ali Nazifa, da bazarki nake tafafa, Zahra kai na ki dafa. Ya Fadima Nazifa oyoyo.
Ya Fadima Batula oyoyo.
Fadimatu Maulati Zahra, yar gidan Khadija ta Al-Kubra.
Fadimatu Maulati Zahra, yar gidan Khadijatu Al-Kubra. Ya Fadimatu Maulati Zahra, yar gidan Khadijatu Al-Kubra.
Bismillah Allah gani na taho ka karan imani, yaban batula ne na riko sa ya zaune dukkanin karni. Fadan halina ba Allah na taho ina neman izini, ilahi dan manzon Allah da Ali da Fatima kai mini, ka bani duka abin nema dan mijin Khadijatu Al-Kubra.
Fadimatu Maulati Zahra, yar gidan Khadijatu Al-Kubra.
Ilahi ƙara salatinka gun Rasulu mai dimbin daraja, wa alihi ‘ya'yan girma gunsu ne ake samo daraja, kamar Aliyu mazan fama jarumin da baya ja'in ja, da jinin batula na shaida makiyinku ya faɗo danja, wanda ko ya so shirafa ya bi sai ya yi nasara ni na lura.
Fadimatu Maulati Zahra, yar gidan Khadijatu Al-Kubra.
Yan uwa mu dage ga falalar da muke biɗa yau ta buɗe, mu ta hidima mu yi ta hidima wa batula ko da mun shuɗe. Za mu ga abin da muka yi tun nan, za mu gane ƙofa ta buɗe. Godiya nake yi gun begen Zahra ubakin ya buɗe. Ilahi ba ni dubin baiwa ko da yaushe in yi wa Zahra.
Fadimatu Maulati Zahra, yar gidan Khadijatu Al-Kubra.
Wasu na ta yin waƙar gwamna, wasu ko suna yi wa sarki, wasu ko suna waƙar wani attajirin mutum marasa kirki, wasu ko suna yi wa wata wacce take abinci gurin girki, saurayi yana yi wa budurwa a fage na so ya zamo zaki, sai na ce da su kun yo kwazon zub da hikima ni sai Zara.
Fadimatu Maulati Zahra, yar gidan Khadijatu Al-Kubra.
Zara kun yi min kyauta na gani ina kuma godewa, duk abin da ni na fito nema gun ku Zara kun sha bayarwa. Zara gare ku nake roƙon fikira ku ƙara min baiwa. Fatimatu dan kimar Maulaya Ali ki sanya na zam kaiwa, shi irin da na yi da zan yi zuwa al'ummar ki Fatimatu Zahra.
Fadimatu Maulati Zahra, yar gidan Khadijatu Al-Kubra.
Maulatiyar da ki bani abin da nake biɗa a cikin raina, ba kamar ku babu kamar angon ki da zuriyar ki da ke raina, tunda ba kamar kwagun wannan ba kamar kugun kyauta nana. Zara duka kalamai na kana yi ki sanya in tauna, dan Amina dan Abdullahi.
Zahra.
Fatimatu Maulati Zahara 'yar gidan Khadijatu Al-Kubra.
Zara ko kamar fa irin kyautar da kika yi wa miskinin nan da ya zo bara, kika duba babu abinci ko kan zoran nan, tausayin sakin kaji maulati, kika ce da shi ya jira, sannan kika ba shi kyautar shimfiɗa ta Hassan da Sidi Husainin nan. Zahra gani ki ban sadaka ya diyar Khadija ta Al-Kubra.
Fatimatu Maulati Zahara 'yar gidan Khadijatu Al-Kubra.
Ta Rasulu ba zan raina ba tun da na ga kun sha bayarwa, angonki ya sha bayarwa, Sayyidi Ali mai shayarwa. A saboda ku ne Rabu ya ba mu abinci mun yo godewa, a saboda ku ya ba mu kuɗi har waɗansu na sharholewa. Zahara ku yarje min komai don mijin Khadija ta Al-Kubra.
Fatimatu Maulati Zahara 'yar gidan Khadijatu Al-Kubra.
Assalamu alaikum masu kallon, barkamu da dawowa daga wannan hutu da muka je. Kuma kamar yadda na alkawaranta muku, muna tare da baki daban-daban. Yanzu muna tare da babbar bakuwarmu Malama Fatima Sani, kwararriya ta ɓangaren abin da ya shafi harkar sadarwa na zamani, wato social media. Malama, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau barkanmu.
Barka da maulidi.
Yau barkanmu.
An zo lafiya?
Alhamdulillah.
To ya maulidi?
Allah mun gode maka da ya kama wannan rana. Muna farin ciki da hakan sosai.
To masha Allah. To a wannan rana ta haihuwar shugabar mata Sayyida Zahra salamullahi alaiha da ake mata kira ko kuma ake lakabi kamar yadda na ga masu kallon mu da ranar uwa ta duniya. Wanda saƙo ake ɗauke da shi zuwa ga masu kallon mu a tashin farko?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Fatimata wa abiha wa ba'liha wa baniha wa sirril mustawda'i fiha bi adadi ma ahata bihi ilmu. Allahumma salli
ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ne wa masu kallo barka da wannan lokaci, sannan kuma ina taya mu murna da farin cikin wannan rana mai albarka, wadda rana ce a Sayyida Fatimatu Zahra 'yar manzon Allah ta iso duniya.
sallallahu alaihi wa Na'am.
Saƙon da nake ganin zai zamanto an isarwa da mutane masu kallo shine kamar yadda muka sani, a nan Iran an sa wa wannan rana da sunan ranar uwa ko kuma ranar mata.
Na'am. Haka.
Sayyida Fatimatu Zahra ta kasance uwa kuma ta kasance mace wadda duk wata mace a doron ƙasa za ta zamanto mudubi wadda za ta haska, ta hasko mata rayuwarta. Wato duk wata mace da take buƙatar haske a cikin rayuwarta, idan ta duba tarihin Sayyida Zahra alaiha salam tun daga haihuwarta har zuwa girmanta har zuwa rayuwarta ta gidan aure, cike rayuwarta take da sosai Sosai cike yake da darasussuka masu ɗimbin yawa, masu kuma girma, wanda mace idan ta ɗauke su ta yi amfani da su, tabbas za ta zamanto ta dace a cikin rayuwarta Ta duniya da ta lahira.
Har zuwa kasancewar ta uwa ma da aka kira. Na'am. Haka ne. duniya da lahira. Haka ne.
A bambancin wannan ranar uwa a duniya da ake da shi da kuma ranar uwa a nan Iran, ko in ce ranar mace na duniya da ranar mace na nan Iran da ake da shi, shine a nan Iran an ɗau ranar da aka haifi shugabar matan duniya ne. An saka wannan ranar da ta zo duniya, an saka shi a matsayin ranar mata kuma ranar iyaye, wato iyaye mata.
Uwa ta duniya. Haka.
Kuma ana ƙoƙari a girmama iyaye mata a wannan ranar.
Haka ne.
Mutum ko da baya tare da mahaifiyar shi yakan kira ta a waya ya taya ta murna, ya taya ta farin ciki.
Allah sarki. Ƙwarai da gaske.
In yana da wani abu, wata hadiya da zai yi mata, ko da yana nesa zai yi mata.
Gaskiya.
Idan kuma yana kusa zai tashi ya ɗau ƙafa ne ya je gidanta, wato idan ba sa tare kenan.
Ziyara ta musamman da yake nan.
Yawwa, ziyara ta musamman za mu gani ana siyan kayan kwalam da makwalashe ko wata hadiya mai girma sosai a kai wa mahaifiya.
Masha Allah. Musamman abin da aka san ta fi so sai a saya kai mata. Gaskiya ne.
Ta Tana jin daɗi saboda wannan karramawa ɗin da aka yi mata.
Haka ne.
Wato a gun mu 'yan Shi'a wannan rana ce ta farin ciki da nishaɗi da annashuwa.
To masha Allah.
Amma idan muka duba a ranar 8 ga watan March da ake da shi cewa ranar mata ta duniya.
Na'am, a duniya kenan, ba a Iran ba.
Da ɗan bambanci, eh. Da ɗan bambanci. Bambancin shine asalin abin ya samo asali ne na wato a gwagwarmaya da mata suka yi, matan Amerika, na samun 'yancin kansu a wancan lokacin, shekara ta 1857 miladi kenan.
To. Wajen karni ɗaya da ya gabata kenan ko sama da haka.
Yawwa, a wannan lokacin an kasance ana bautar da mata, kusan bauta za a ce, tunda idan mace ta zo ta yi aiki a kamfani misali, za a bata wani abu da bai kai ya kawo ba na a matsayin hukuk ɗinta, wato albashinta.
Allah sarki. Na'am. Haka ne. Albashin da za a bata wanda bai yi daidai da aikin da ta yi ba.
Za a bawa Yawwa, za a bawa kuma namiji abin da ya fi haka. To sai ya zamanto Na'am.
Tare da cewa aikin su ɗaya ne kila.
Sai ya zamanto a wannan lokacin mata sun fito sun yi Allah wade, sun fito kan tituna, sun yi ta muzahara da zanga-zanga akan cewa saboda me za a ringa fifita maza ana kaskantar da mata.
Sun yi zanga-zanga, Bayan aikin da suke da iri ɗaya.
Sosai sosai. Alhalin idan muka duba a addinin Musulunci tun shekara 1400 da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo ya ba wa mace girmanta da darajarta tun a wancan lokacin.
Alaihi wasallam. Gaskiya.
Idan muka duba tarihin Sayyida Fatimatu Zahra alaiha salam, idan manzon Allah ya zo gidanta, za ta miƙe, ya zo ya kama ta, ya sumbaci goshinta, ya gaishe ta, duk da shi ne ya zo ya gaishe ta.
Ƙwarai. Allah sarki.
Haka nan idan ita ce ta zo inda ike, ko a ina ne kuwa, masallaci ne, gida ne, zai miƙe, zai miƙe, zai sumbace ta, sannan ya zaunar da ita a wannan gurin shi da ya tashi ɗin.
Shi ma zai miƙe. Ƙarshen girmamawa kenan.
Yana girmama ta, yana girmama ta, har yake kiranta da Umma Abiha, wato mahaifiyar babanta.
Allah sarki.
To mun ga za mu duba mu ga cewa tabbas a mace a addinin Musulunci, uwa a addinin Musulunci, musamman a Shi'anci, tana da girma da darajar gaske.
Baya ga ruwayoyi da suka ta nuni ga kan kyautatawa mahaifiya.
Hakan. Sosai sosai.
Haka ne, sunnatan wa Shi'a wanda ake nuna fifita kyautatawa mahaifiya akan ma mahaifi.
Haka ne. To, sosai.
Muna taya ku murna da wannan rana ta uwa ta duniya. To dangane da ɓangaren da muka gabatarwa ko kuma muka sanar da masu kallo, nan kuke da kwarewa ta abin da ya shafi isar da sako ko kuma a social media. To hanyoyin da ake da su na isar da sako na Ahlul Baiti suna da yawa, kuma sai ga wannan hanya ta bayyana. To kamar wanda ku 'yan social media, wacce rawa kuka taka wajen isar da sako ta wannan hanya din da ta samu?
To gaskiyar magana, ni ban daɗe da fara al'amurana a social media ba. Wato in bayyana kaina, in fito in yi magana a gaban kyamara, duka duka ina ga bai fi wata 9 zuwa 10 ba.
Na'am. Haka ne.
Shekarar da ta shige mun je gida tabligi, kuma mun yi tabligi ne wato wanda yake fuska da fuska.
Haka ne.
Bayan mun dawo sai muka duba, muka tsaya, muka ga cewa ai Yawwa, bai kamata a ce sai shekara shekara ko kuma sai shekara 2, 3 in an samu dama da wannan fursa sannan za a tashi a je a yi tabligi a dawo ba.
Bai kamata ya tsaya haka ba. An samu zuwa sannan za a yi ba.
Kuma mutanen da za su ganka za ka isar da wannan saƙon mahadud ne sosai, wato 'yan kaɗan ne.
Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske. Eh, iya inda wanda zai ka samu suke a gaban
Yawwa, iya waɗanda ka samu a wannan gurin, kila kaɗan je 'yan garuruwa bai fi biyu uku ba, 'yan husainiyoyi uku huɗu dai, duka dai mutanen da zaka isar da saƙon ba wasu masu yawa ba ne ba.
Wanda ko 'yan unguwa kuma ba su kai ba. Haka ne.
To ina ta ƙoƙari in ga cewa na faɗaɗa al'amura na, ina ta ƙoƙari, sai ya zamanto dai a wannan lokacin dai ban samu dai dama ba har sai ina ga Ramadan ne, a'a, Sha'aban ne, Sha'aban, maulidin Imam al-Hujja alaihi salam.
Allah sarki. Na'am. Nisfu Sha'ban kenan, 15 ga wata.
Nisfi Sha'aban Eh, nisfi Sha'aban.
Haka.
Mun je Mashhad, sai na ce to ai in fara da wani abu mana, gani a haramin Imam Rida alaihi salam.
Allahumma salli ala
In dan yi bidiyo dan kaɗan, ko da minti 2 ne na wato marifi, wato bayyana yawwa wane ne Imam Rida, sannan Mashhad ina ne, da dan wasu abubuwa da yan kaɗan game da Imam Rida alaihi salam.
Sai bayyana wa mutane inda kike, me kika zo yi. Haka ne.
Na yi bidiyo ɗin ina guda biyu ko uku ne a lokacin, sai na dawo. Da muka dawo, to gaskiya sai ban posting bidiyon ba.
Ma'ana sai kika bar shi a wayarki da kika yi bidiyon.
Yawwa, eh, ban yi posting ɗin shi ba gaskiya, saboda Har a wannan lokacin ji nake ban samu wannan fiƙa bin nafs ɗin ba, wato har lokacin ban yadda da kaina ba.
Akwai ɗan tsoro-tsoro cewa eh haka mutum ya bayyana kansa a midiya eh.
Yawwa malam, musamman mu mata, musamman mu mata gaskiya sosai abin da yake daɗa wannan ɗinmu don kwafar da mu akan harkar midiya shine wannan rashin yadda da kai ɗin.
Eh. Ƙwarai da gaske. Ba a san me zai biyo baya ba. Ko.
Yawwa, to a wannan lokacin sai muka yi waya da mahaifina, sai yake ce min wana barnamaji nake da shi, wane shiri nake da shi ga bahasin tabligi ne, ya kamata fa midiya ɗin nan ɗauke ta da muhimmanci in dinga wani abu, ko da ba zan dinga yin bidiyo ba, ya kamata ko da haka group ne na, yawwa, group na WhatsApp haka da wasu gurare dan dinga tura sauti ko wani rubutu haka ko dai wasu ahadis daga a'imma.
Allah sarki. To, eh. Sauti ne a ringa yi. Mm. Mm.
Sai na ce masa ai kuwa dama ina da wannan ɗin haka ɗin, ina da sha'awar hakan, sai dai har yanzu ina dai ji kamar ban wannan.
Kina sha'awar hakan.
To sai ya ƙara mun ƙwarin gwiwa a lokacin nan sosai, ya ce mun in ban fara yanzu ba yaushe zan fara?
Allah sarki. Eh. Mm, gaskiya.
Eh, me amfanin karatun namu? Sai dai mu je mu ta karatu kenan, ba za mu isar da saƙo ba.
Ikon Allah.
In ba mu fara yanzu isar da saƙo, muna tunanin muka zo Najeriya lokacin za mu iya mu fara ne?
Gaskiya ne. Allah sarki.
Ai tun daga yanzu za mu fara. To a lokacin watan Ramadan ne.
Eh. Eh.
Bayan da daddare mun yi magana da shi, da asuba an yi sahur an yi sallah, sai na zauna na editing bidiyo din, na editing, na posting din shi a TikTok.
Eh. To. To.
Sai na kwanta bacci zuwa ƙarfe 9. Ƙarfe 9 ina tashi na ɗau waya na duba, kawai sai abin da ban taɓa tsammani ba na gani. Bidiyo ya yi viral.
Mm. Mutane sun gani da yawa.
Ya yi a wannan duka awa 2 3, ina ga ya kai a lokacin view ɗin shi, mutanen da suka gan shi ina ga sun kai 3,000.
Eh.
Liking kuma ina ga ya kai 500.
Wanda ko tabligh da aka je.
Ɗan bidiyo ne ina ga duka bai fi minti 2 ba. Abin ya ɗaure min kai sosai. Sai na ce to alhamdulillah, tabbas Imam
Ikon Allah. Akwai hanyar saƙonni.
Rida ya sa albarka a wannan al'amarin.
Mm.
Kuma mahaifina ma dama ya shajja'a ni, ya sa min albarka a al'amarin, to tabbas zan ci gaba.
Mm.
To tun daga wannan lokacin ne na ƙara wa kaina ƙwarin gwiwa da yadda da kai cewa kuma a wannan hanyar duk wani abu da zai tunkare ni na ƙalubale zan yi ƙoƙari in jure shi da taimakon Ubangiji insha Allah.
Haka ne. Mm. Mm. Haka ne. Haka ne. To masha Allah. To Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Masu kallon mu, kuna jin dai ta inda aka faro.
Amin ya Allah.
Kuma yanzu zai zama na ta zama ƙwararriya kuma sananniya, masu harkar midiya sun san Malama Fatima Sani a wannan ɓangare ɗin wajen isar da saƙo na Ahlul Bait. To, kamar yadda aka ce an yi amfani da TikTok wajen farawa. To iya nan aka tsaya ko kuwa akwai wasu hanyoyi da aka ci gaba?
A'a malam, daga dama dai ina da Facebook tuntuni.
Eh.
Sai dai Facebook ɗin shi ma gaskiya ba wani fa'aliya nake yi a cikin shi ba gaskiya.
A wancan lokacin.
A wannan lokacin ba, sai dai in wata munasaba ta zo haka zan ɗan samu ɗan hadisi ko wani abu ɗan yi posting, ba wai amma in yi bidiyo da kaina in ɗora ba.
Eh. Mm.
To a wannan lokacin sai na ci gaba a Facebook ɗin shi ma.
Bayan TikTok kenan sai Facebook ya biyo baya.
Yauwa, bayan TikTok bidiyoyin da nake ɗorawa a Facebook, a TikTok ɗin sai nake ɗorawa a Facebook ɗin duka biyu. Har Instagram ma da ina ɗora, to amma saboda matsalar network da muke da shi haka, network ba ƙarfi, sai zamanto yanzu ba ma na iya ɗora a Instagram.
Mm, haka ne. Mm, haka ne.
Biyun dai waɗannan biyun dai sun fi ƙarfi. To hakan sai ɗan janyo hankalin wasu haka page page da wasu haka, wasu wanda suke ma ba page ba, mutane haka dai suke ɗaukan bidiyoyin su ma na Facebook.
Haka ne. Mm. Page na abun nan kenan na Facebook.
Yauwa, yauwa, Facebook ɗin sai suke ɗaɗɗorawa abin da, yauwa, abin da ne na saka za ka ga wani yayi sharing, wani ma ya ɗauko ne a TikTok ya sa.
Eh. Na'am. Abin da aka yi aka sa.
To wannan ma ya daɗa janyo hankalin mutane suka daɗa sanin shi asalin page ɗina na TikTok har suka zo suke bibiyata.
Mm. Aha, suke tafiya asalin wajen.
Haka ne haka.
Na'am. To wane nasarori kenan zuwa yanzu a ce an samu daga farawa tsawon kusan wata 9 aka ce ko zuwa 10?
10.
Eh.
Gaskiya ne malam, alhamdulillah rabbil alamin, muna yi wa Allah godiya sosai da sosai. An samu nasarori masu yawan gaske. Tunda dama abu idan mutum ya fara shi da farko za ta iya yiwuwa bai sanya abu yake ba. Amma a hankali a hankali kana yi za ka koyi darasussuka a ciki, abubuwan da kai ba daidai ba za ka gyara.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
Sannan a gefe guda kuma wasu suna ƙoƙari su ma su baka shawara. Kamar yadda na faɗa da farko, mahaifina ya bani shawarwari kuma har a yanzu yana ci gaba da bani shawarwari gaskiya.
Mm. Ƙwarai da gaske. Yana ci gaba da ba da sha'awa.
Don bidiyoyi na na farko misali idan mutum ya kalla da na yanzu zai ɗan ga wani ɗan bambanci yau da gobe.
Mm. Mm. Allah sarki, ƙwarewar ta bambanta da ta baya.
Yauwa, yauwa, idan wani abu ne ba daidai ba ko kuma wani magana na faɗa ba daidai ba, zai ce in kin tashi nan gaba kar ki ce kaza ɗin nan, ki ce kaza.
Eh. Masha Allah.
Saboda ƙila ku a yanayin ku can, wato nan Iran, idan mutum ya ce kaza ba wani abu ba ne, amma mu a nan da Hausa idan ka ce kaza kaman za a ɗan yi mishi kallo haka.
Ah. Eh. Allah sarki. Eh. Eh,
To bayan shi kuma akwai ragowar waɗanda suke bibiya ta su ma wasu suna zuwa haka ta Me ake cewa message haka ta TikTok ko ta Private, yauwa.
eh, sukan babba. Private kenan haka. Yauwa.
Sai su bani shawarwari haka, dan Allah malama a dan dinga kaza ko a yi kaza.
Allah sarki, eh.
Wasu kuma za su zo ne su ma dan su faɗa dai kowa dai zai faɗi albarkacin bakinsa. To wannan ya taimaka sosai da sosai.
Haka ne. Gaisuwa da jinjina ga baba da ya ɗora ku akan wannan hanya ɗin, kuma bai ƙyale ku haka ba, ya ci gaba da bibiya. Da fatan iyaye maza za ku yi koyi da mahaifin Malama Fatima Sani wajen kula da abin da take yi da kuma sata akan hanyar da ake ganin cewa saƙo zai isa, ko kuma abin da ta karanta za ta isar da wannan saƙo ɗin zuwa ga mutane. To malama, kasantuwar za a ga mata da yawa a irin wannan kafafe na sadarwa, wanne kira ko shawara za ki ba su su yi amfani da shi ta hanyar da ya dace?
Gaskiya ne malam, a wannan lokacin da na fara, ko in ce kafin ma in fara ɗin, da gaskiya ina ɗan ganin TikTok mata, musamman matanmu na 'yan Shi'a, suna ɗaɗɗura kansu, suna hawa kan waƙoƙi masalan, suna haka dai abubuwa dai da wanda dai ni a gani na gaskiya bai dace ba.
na'am. Ba shi ya kamata ya yi
Ba shi ya kamata ba. A matsayinmu na mata ko iyaye, ya kamata ne a ce muna wayar da kan junanmu, muna faɗakar da junanmu, da mazanmu da matanmu duka, akan hanyar nan ta Ahlul Baiti.
Gaskiya ne.
Ko da ɗan kaɗan abu mutum ya sani, ya kamata ya zo ya isar da saƙo.
Haka ne. Kalma ɗaya biyu haka.
Mace za mu ga Yawwa, mace za mu ga wata ma uwa ce, wata kuma ba ta yi aure ɗin ba.
Haka ne.
Tana raye-raye yawwa, ya zamanto kusan ba ta da bambanci da ragowar mata da suke a TikTok kenan.
Matashiya mana, Wanda ba Shi'a ba, 'yan mabiya maza ba Ahlul Baiti ba.
Yawwa, waɗanda ba Waɗanda ba masu bin tafarkin Ahlul Bait ba. To hakan gaskiya a wannan lokacin yana so samun rai.
Baki tsoro.
Gaskiya yana so samun rai sosai da na ringa dan wani lokacin ma har ina ganin wasu ma mata ma waɗanda ma suna da aure, suna da yara, amma za su zo gaban kyamara su ringa jujjuya jiki suna bin waƙa.
Allah sarki.
Gaskiya hakan bai dace ba sosai, ko kaɗan bai dace ba.
Wanda nan gaba ba za a an gani 'ya'yansu ba su yi alfahari da wannan ba.
Sosai sosai, gaskiya zai zamanto abin Allah wadai a nan gaba mutum ga mutum. To wannan ya daɗa shajja'a ni gaskiya wajen in daɗa ci gaba da abin da nake yi. Kuma alhamdulillah, daga farko farkon nan na lura da wasu sun rage gaskiya, sun rage har sun zo ma sun fara ƙoƙarin su ma su isar da saƙo.
Irin yadda kike.
Yawwa, wata za ta zo misali hadisi za ta faɗa, ta ce Imam Ali ya ce kaza, wata ta zo ta ce Imam Baqir ya ce kaza, wata ce ya kamata mu yi kaza, wata ce faɗakarwa ce na zo da shi akan kaza da kaza, ko wata kuma akan abin da ya shafi munasaba, misali wulada ce ta zo ta Imamu ko shahada ce, yawwa, za ta zo ta faɗi ai gashi gashi wannan rana ita ce kaza.
Kamar yanzu halin da muke ciki. Za ta yi wannan.
To hakan ya min daɗi sosai gaskiya, hakan ya min daɗi. Sai dai da ƙarshe ƙarshen nan na ga wasu sun ɗan ja da baya, ban san me dalili ba.
Haka ne.
Wannan rashin yadda da kai ɗin ne ko kuma kila menene dai, ban sani ba.
Ikon Allah. Yanayin tattalin arziki, tunda abun ba kyauta ne ba.
Gaskiya ne, harkar sa data kan.
Haka ne. To malama, a ƙarshe me zaki ce dangane da ita wannan tasha mai albarka ta Alwilaya TV da ta gayyato ku kuma kuka bata lokaci?
Gaskiya harkar sa To ina muku fatan alkhairi.
Masha Allah.
Kuma ina fatan Allah Ubangiji ya sa ku ci gaba wajen isar da saƙon Ahlul Bait alaihimus salam.
Ilahi.
Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa da mu baki ɗaya.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Yawwa.
To muna godiya sosai masu kallon mu. Wannan ita ce Malama Fatima Sani. Ko da yake mun manta, ban sani ba akwai adireshi wanda za a faɗa masu kallo su bi ku ta hanyar TikTok ɗin ko Facebook.
Eh, sunana ne dai aka yi, mutum ya sacin Fatima Sani Hamza zai kawo mishi. Sannan abu guda ɗaya dan Allah, mutane, ni ina da aure, ina da kuma yara uku. Da yawa ba su san wannan ba, suna gani na kaman ko ni budurwa ce ko ya aka yi dai. Wasu za ka ga suna ɗan turo saƙuƙuna haka da dai bai dace ba. Da Allah mutane a kiyaye.
Haka ne.
Yawwa, na gode.
Ko ba komai, haka ne. To ya kamata 'yan uwa a sani cewa lallai Malama Fatima mata aure ce kuma tana da yara guda uku ko? Babban yaron ta ma kila ko ba sai an faɗa ba.
Ya fi ni ma tsayi malam.
To shi kenan. Na ga babban yaron ta lallai ba wai yanda aka ɗauka ba ne, ƙoƙari ne na isar da saƙo, kuma shi hanyoyin isar da saƙo da dole kila sai an ɗan wanke fuska ko kuma an yi wata shiga wanda mutane za su fahimta, su fahimci me ake so a isar da saƙo ɗin. Shine yasa za ku ga ta bayyana a yanayi na da ya kyautu da dacewa don isar da saƙo ɗin. Da fatan za a kiyaye akan malama da kuma wasu ma wanda ba ita ba. Idan mutum yana da Buƙatar ya san shi mata aure ce ko mata aure ba, akwai hanyoyi da musulunci ya tanadar mana, da fatan za a kiyaye a basu su ci gaba da isar da saƙon mazhabin Ahlul Baiti, kada ya zama sun ja baya kamar yadda malama ta ba mu labarin wasu sun ja baya. Kila irin ku ne masu wannan ɗabi'a kuka sa suka ja baya, da haka kun ga akwai alhaki kenan. To malama, muna godiya sosai. Mu ma kuma muna da namu hanyoyin sadarwa ɗin mai suna Alwilaya TV Hausa, TikTok, Facebook da Instagram, hanyoyin sadarwa da haddasu YouTube. Malama dai ta bayyana mana ita tana Facebook ne da TikTok, haka ne kuma?
Haka ne malam.
Masha Allah, muna fata za a buɗa su har zuwa abin da ya shafi YouTube da Instagram da sauransu insha Allah. Muna godiya, muna miki fatan alkhairi tare da taya ki murna mujaddadan ta wannan rana, ranar mata ta duniya da kuma ranar uwa ta duniya. Muna godiya yadda aka bayyana mana da mu da masu kallo asalin ita wannan rana din da bambancin ta a nan Iran da kuma wajen Iran. Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya. Masu kallo, za mu dan ba malama kyauta, daga nan sai mu a je hutu, mu tafi zuwa bakinmu na gaba.
Batula diyar girma. Fadima, yarda ki zam jigona da faina, yarda ki zam jalabina yar gata. Duka wanda ya zamu yana shirin tafiya ke ban kwana, na damun ganki, na nazara ki amsan kukana. Da abin da na ayyana in na kira ki kina ban gata na. To ki yarda in ganki, ganin ki ya wuce dukan komai na. Dan ko na saki kowa na sake komai na ce sai na na. Darajar darajoji cikin darajar kiki bayyana sunana. Matsayi sa matsayi ya zamo matsayi babbar gona. Girman ki azima sai dai Allah nan sarki na. Da abin da na hanga ko na ji ko na gano da idanuna, a cikin ki na ganshi sa kallon ki ya zamto kallona. Fadima, yarda ki zam jigona da faina, yarda ki zam jalabina yar gata. Ke kadai Allah ya yi ki bai yi wani ki a ƙarshe ba, bai yi tsakiya ba, kuma bai yi irin ki a farko ba. Yaushe ya yi ki har yau nafsin ba ta gano ba, ƙarshe ta tikewa har yau ba ka ki kamar ke ba. Ina an yi kira wa ke amsawa in ba ke ba, shin wai me aka nema a ce dan ke ba bayar ba? Shin wai waye ya wuce yan kai baki masa dama ba? In kin cewa zai ce ya Batula farin duba. Da abin da ta ce Almukutar ya ce ba kowa ba, da abin da Rasul ya ce waye ya faɗi ba sarki ba. Fadima, yarda ki zam jigona da faina, yarda ki zam jalabina yar gata. Yar asalin sarki ya asali na sarautar tun farko, sarauniyar aljanna gidan daɗi ba a zancen koko. Da abin da ka yana nan take gaban ka ya sassako, ko me ka bukata take za ka gani a mimiko. Yaya na fure a nan yin kana so ai sai ka tsinko, to amma can ka yana kawai zai sassako. Kuma babu dare ba rana balle kai yo sako. Yar annabi sa cikin begen ki sadiku na yo karko. Dukkanin wahala dukkanin wuya ki sa in ta tako. In zo har inda kike so Batula sirrin tun farko. Fadima, yarda ki zam jigona da faina, yarda ki zam jalabina yar gata. Wai ina ne za a je an shuka iri ba gona ba, wai ina ne za a je zancen bai ko ba aure ba, wai ina ne za a ja da tabara a ce ba fado ba, a ina ne za a je a yi ta shanya ba rana ba. Makiya ai kun yi sake dan zakin bai zama rago ba. Dai saurin mai sauri ba za ya wuce na ta'ala ba. An sha haɗa hadari kuma ban ga ruwan ya sauko ba. Kowa ya ci zomo ai ya ci gudu ba karya ba. Kuma ba mai kinkishi da tabara basisa ba ni ba. Yardar Allahu ta fita kowa ai ba karya ba. Fadima, yarda ki zam jigona da faina, yarda ki zam jalabina yar gata. Allah ka amince a cikin san zara in yo kaura, burina in ta san san ki Fadima har yayyo rara. In baiwa yaya na gadan sirrin san manira, a cikin begen ki kisa in zam zakara sarkin cara. A cikin ƙaunar ki Mahajubi in zara. Fadima, yarda ki zam jigona da faina, yarda ki zam jalabina yar gata. A lafiya mai ɗaukaka ɗan ƙarami ya zamo babbar giwa. Lafiya sirran sirrori karimi a mara gaggawa. Lafiya mai yin zance da faɗar Allah masanin kowa. Lafiya gatan mai hankali gatan dukkanin wawa. Lafiya haske mai kakau da duhu sanadin tsawa. Lafiya sirrin masana Allah tushen dukkanin baiwa. A lafiya sirri na duwatsu batuliya sanadin kanwa. Ba dan ba dan ba bari da yin kyaliyar baiwa. Dan idan na furta da yawa wasu ba sa ganewa. Yar annabi ta ce kar in faɗa me ɗebe mun kewa. Fadima, yarda ki zam jigona da faina, yarda ki zam jalabina yar gata. To Abubakar ya zancen aljanna idan an je, ku bar zancen nan dole in yi kara'i in naje. Kuma can tilas in sheheke ayata ba mai manjaje, babu mai yin zarra kuma bayan ƙwace yan caje. To ya zancen shaye-shaye can aljanna gidan hutu. Za mu sha mu yi manka su dan a can ba mai mana babatu. Za mu caɓa dan mu mu ɗau wanka na fitar kayan fatu. A cikin aljanna akwai kayan burgewa har hutu. La ilaha illallah ya zaka ga sibiran hutu. Duk mai san zara da shi za a yi fati a gidan hutu. Fadima, yarda ki zam jigona da faina, yarda ki zam jalabina yar gata. La ilaha illallah Fadima lamun ce ba dan ni ba, domin nasabar ki Muhammadu farko ne ba farko ba, mai tarwatsa arna kuma ƙarshe ne ba ƙarshe ba. Dan ya zama farko tun farkon ma bai zama farko ba, kuma ya zama ƙarshe tun ƙarshen bai zama ƙarshe ba. Yaya lamarin yake wanda ya san haka san ba ƙago ba. To ina Jibril yake shi ma sannan bai bullo ba. Allahu ta'ala shi ne.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu da muka je. Kamar yadda na alkawarta muku, muna da baki daban-daban. Yanzu muna tare da Malam Ahmad Abdulrazak, ɗaya daga cikin matasa. Malam Ahmad, barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi Lafiya lau, alhamdulillah.
An zo lafiya? Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka da maulidi.
Barka mu fa.
Kawai kana farin ciki?
Sosai, muna farin ciki sosai da a wannan rana ta haihuwar shugaban mata gaba ɗaya, ko kuma gaba ɗaya talikai dai gaba ɗaya halitta.
Sai da Fatima salamullahi alaiha, yar manzon rahma sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wani sako kake ɗauke da shi a irin wannan rana da?
To saƙon da nake Zuwa ga matasa, saƙon da nake ɗauke da shi shine cewa sanin mu ne ita Nana Fatima yar gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce.
musamman zuwa ga matasa.
Shi kuma Annabi Muhammad Allah ya aiko shi ne domin ya zama ya gyara mutane, ya tsarkake mutane, ya ɗora su kan Hanyar da ya dace.
ya ɗora su kan hanya madaidaiciya. Wacce za su tsira duniya da lahira ko?
Yawwa, haka ne. To ita kuma Nana Fadima, ita ma da ita da Imam Ali duka sun ci gaba da tafiya ne akan ita wannan hanya din.
Kuma da koyar da mutane ne.
Yawwa, kuma a nan haka da ya har suka kai ga shahada. To kirana ga matasa yan uwana shine cewa ya kamata abin da ya dace da mu shine mu yi ƙoƙari mu wannan ɗin al'umman mu, mu gyara al'umman mu, kuma mu tsarkake su, mu ɗora su Yawa, mu zama abin koyi gare su, mu ɗora su akan wannan hanya ɗin da suna na Fatima da kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka tafi suka ban mana.
Mu zama abin koyi gare su. Haka ne.
To
To kafin a yi haka ko ai akwai aiki.
Yawwa, kafin wannan mutum ya kamata ya karatu, ya aiki, ya fara gina kanshi.
Kamata mutum ya yi karatu ko? Haka.
Mutum ya kamata ya gina kanshi sannan ya iya gina al'umman shi.
Haka ne, in zai gina kansa kuma sai ya koma tarihin su ko lokaci guda Ya gaya suka rayu.
haka. Yawwa, sai ya koma tarihi. Yawwa, shine.
Haka ne.
Kamar yadda muka sani, shi kanshi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 40 ya kasance yana gyaran kanshi, yana gina kanshi, sannan ya kai ga wannan ɗin.
Gina kansa ne. Haka.
To da haka mu ma ba za mu taɓa kaiwa ga wannan mu ɗora al'umma kan hanyar da ya dace ba sai mun ga fara gina kanmu, Mun tsarkake kanmu, gina kai kuma gina kai tare da wannan ɗinmu tare da Ubangijinmu, sannan kuma gina kai a duniyance, misali mutum ya yi kuɗi ko ya yi karatu ko dai duka dai wannan ɗin misali.
Sai ka gyara kanka. Haka ne. Kan mun gyara tsakaninmu da Ubangiji. Haka. Haka ne. Haka ne, akwai buƙatar wannan kuma musamman ma dai karatu ɗin, tunda shi lokaci ne.
Sosai.
In mutum bai yi shi a lokacin da yake da dama ba, to sai ka ga lokaci ya riga ya wuce masa.
Haka ne, haka ne, haka ne.
Haka ne. Shi ko batun kuɗi ba a tsufa da shi ko? Ko da yaushe ya kamata mutum ya tashi ya nemi na kansa.
To ya yi kuɗi, yauwa.
Haka ne?
Haka ne ai, shi kuɗi in ba shi karatun ma ba zai yiwu ba misali ko.
Eh. Ikon Allah.
Zai zama
To kana nufin abu mai haɗuwa ne kenan? Za a iya haɗa su duka biyun, da kuɗi da neman kuɗi da karatu.
to eh, zai yiwu a haɗa su misali mutum ya zama yana neman kuɗin shi kuma yana karatun shi, tunda dai mutum idan ya ce misali karatu kawai zai yi, kuma me zai sa a cikin shi? Me zai zama ya kai wa iyayen shi misali, ya taimaka wa iyayen shi da ƙanne da duka dai wanda suke kewaye da shi.
Haka ne. Gaskiya ne.
Dole ya zama yana wani aiki kafin ya iya wannan da haka.
Haka ne. Kada ya zama yana zaman banza dai haka ko kuma ya ce iya karatu zai.
Yauwa shine.
Wani lokacin karatun ba zai yiwu ba kenan.
Eh, ba zai yiwu ba, dole haka ne.
Gaskiya ne wannan. To wane misali za ka ba mu akan kanka yanzu, kana karatun kana aiki, ko ɗaya kake yi ko duka biyun ka haɗa?
To ai dama kamar yadda na ba da misali, ni ma kaina ina karatu yanzu misali, muna karatu, to shine dai kusan misali, sai dai kuma ɗan dai buga-bugan da za a yi kuma a samu wannan ɗin ciki.
Eh, kana cikin fagen abun ne. To haka ne, ma'ana dai ba zaman banza ake ba ta bakin Hausawa.
Yauwa shine eh.
Haka ne. To masu kallon mu matasa, da fatan kuna sauraron abin da Malam Ahmad yake faɗakar da mu, yake kira zuwa gare mu a matsayin ku na matasa. Ni ma dai matashin ne insha Allah. Za mu tashi da karatu da kuma neman na kai. Ma'ana ba iya karatun kawai ba. Haka ne Malam Ahmad?
Haka ne, haka ne.
Masha Allah. To yanzu kamar yadda ka ce karatu da neman ko kuma da aiki ko da neman abin yi ana iya haɗa su.
To yauwa eh, da neman abin
To misali ya ka tsara naka lokacin idan masu kallo ƙila su yi kwaikwayo da kai? Ba iya a gaya musu ba ƙila.
kaman misali ya na tsara shi a rana yanda nake wannan.
Yauwa, yaushe kake zuwa karatu? Yauwa eh.
Ito misali akwai tunda akwai lokacin da mutum zai je makaranta safe misali zuwa har ƙarfe 2 misali mutum yana makaranta.
Haka ne. Haka ne.
To ƙarfe 2 mutum ya tashi misali awa ɗaya, awa biyu misali har zuwa magariba mutum zai iya zuwa kuma ya yi wani abun dai da zai samu haka.
Eh. Ya nemi wani abun yi haka.
Daga nan kuma mutum misali ya dawo ko ya huta kuma ya ɗan me ake kiranshi da suna ya yi yauwa ya yi yauwa ya yi murur ɗin wannan abun.
Haka ne. Ya yi abin da ya ɗauko ya revision, ya yi muɗala'an abin da ya ɗauko da safe.
Idan ya yi murur sannan kuma misali sai ya kwanta kuma ya bacci zuwa gobe shine dai.
Haka. Ya shirya wa gobe kuma. Haka ne. Ma'ana rayuwarsa haka ya kamata ta kasance.
Yauwa shine dai misali, babu yawo ko kuma zaman banza haka dai wannan.
To wasanni fa?
To wasanni shi ma ai ba kullum ba misali kuma ba ko da yaushe ba.
Eh.
Shi ma yana da wani nashi lokacin, yana da nashi yanda misali mutum zai tsara shi ko ƙarshen sati ko kuma misali a shi ranakun da yanda dai mutum ya ga zai iya zai dace da shi.
Yauwa misali ko a ƙarshen sati. Eh. Kama weekend kenan ko? Haka ne. Haka ne. Ma'ana dai ya haɗa uku kenan.
To ai shi wasa ba zai yiwu a ce misali za a haɗa shi ne ya zama kaman wannan ɗin wannan ba.
Eh. Neman kuɗi ko kuma karatu ba.
Shi wani abu ne da mutum zai yi don ya nishaɗanta kanshi kuma ya ba ma kanshi kaman hutu haka.
Eh.
To kuma hutu ai ba ko da yaushe ake yi ba.
Haka ne. Eh, gaskiya ne.
Za ka misali yauwa yayi wannan ɗin kanshi.
Ma'ana ya refresh ɗin kansa ya samu wani nishaɗi sabo.
To zai zama akwai wani lokaci shi ma da aka tanada mai wanda kuma ba wani lokaci ne ko minti 30 a rana zuwa awa ɗaya misali ya ishi mutum.
Haka ne. Eh, ko da sau ɗaya ko sau biyu a sati. Ok, a kullum ma kenan haka.
Shine misali idan mutum ya ga yana buƙata kullum ɗin.
Eh, haka ne. To kai wane wasa ka fi mai da hankali a kai ko ka fi sha'awa ko kake yi?
Wasa football.
To ta minti 30 kuma tana isa kuwa? Eh.
Da football misali awa ɗaya, awa ɗaya da rabi.
Haka ne. Amma kuma ba kullum ba.
Eh, ba kullum ba.
Haka ne. A ranakun hutu kenan?
A ranakun hutu shine dai aka fi ranar Alhamis da Juma'a.
Kamar ƙarshen sati kamar yadda ka ce kenan. Haka ne, haka ne. To masu kallon mu kun ji yadda tsarin Ahmad Abdulrazak yake na sati za mu ce ko na rana?
To na sati ko daga da eh.
To na sati gaba ɗaya ko akwai ranakun da ya ware na buga ƙwallon ƙafa wanda zai samo wa kansa nishaɗi ya ji ya dawo sabo ko don fuskantar karatu ko kuma karatu dama shi kullum ne. Haka nan neman abun kai ko kuma neman kuɗi ko kuma tsayawa da ƙafafu za ce me za a kira shi? Shi ma dai ana yi buge-buge kamar yadda ka ce ko?
Eh to.
To Allah ta'ala ya sanya alkhairi. 'Yan uwa na gida ko in ce matasa.
Da suke kallon mu da ma wanda za su kalle mu nan gaba, da fatan za a yi wa kai tsari, ya zama na mutum yana da tsari ba kawai bacci ba. Haka ne?
Haka ne.
Ba kuma zaman hira ba, zaman kan layi ko zaman gashi nan dai zaman unguwa. Da fatan za a kiyaye, za a koyi da wannan matashi Ahmad Abdulrazak da muke tare da shi, yadda ya tsara wa kansa rayuwa, ya tsara wa kansa ranakunsa kuma satinsa gaba ɗaya. Akwai ranakun motsa jiki ko wasanni, akwai kuma ranakun karatu da kuma lokuta na neman kuɗi. Haka ne. To a ganin ka, wace gudunmawa ya kamata matasa ko kuma matasa, musamman matasa mata, irin wannan rana ta uwa, wace irin gudunmawa za su iya ba wa al'umma su zama abun koyi?
To
matasa tsarkake su yadda ka ce.
Matasa mata da maza gaba ɗaya, misali
daman sun gina kansu yadda ka ce,
shine gina kai da kuma ɗore al'umma akan wannan hanyar da su sa'an Muhammad suka kawo mana.
Haka ne.
To su ma mata babban gudunmawan da za su iya bayarwa akan wannan shine tarbiyya ga 'ya'ya da kuma musamman dai 'ya'yan da suke misali tare da su.
Haka ne.
Ya zama wannan yaran an ba su tarbiyya, an tarbiyyantar da su akan wannan hanya din.
Yanda za su taso, yawa, yanda za su ta tarbiyyantar da nata sai su dora nasu
za su dora su ma. Sannan koyi da ita yanda ta girmama mijinta Imam Ali alayhi salam, yanda ta girmama shi, dan akwai hadisi da yake nuni cewa bayan wafatin na Fatima, bayan shahadar na Fatima, Imam Ali yake cewa bata taba bata mai rai ba, bata taba yin wani abu da ya zama ya saba masa ba. To idan dai mata za su koyi da wannan, to tabbas
za a samu al'umma ta gari da su suke tarbiyyantar da yara. Haka ne. To da yawa zaka ga matasa suna da burace-burace wanda sai ya hana su su cimma, su samo wa kansu wani abu da zai amfane su. To me kake kira ga matasa ga irin wannan abubuwa?
To, buri daman mutum, kowane mutum yana da buri a rayuwan shi, amma dalilan da suke janyowa mutum ya zama bai kai ga wannan burin nashi ba shine biye wa abubuwan da ba su ya kamata mutum ya zama ya biyewa ba. Idan mutum ya zama ya bi hanyar da ya zama misali shi wannan hadafin nashi ko kuma wannan burin nashi ya bi shi, ya rufe idan shi, ya kau da idan shi daga kowane maganganu da kuma dai abubuwan dai da suke biyowa, misali wasanni ne dai da abubuwan dai da basu dace ba. Mutum idan dai ya yi wannan, ya bi hanyar da ya dace, to zai cimma burin shi, zai kai ga inda ya kamata ya kai.
Haka ne. To masha Allah. To dangane da ita wannan tashar Wilaya TV Hausa, me zaka ce?
To muna mata fatan alkhairi, muna kuma roƙon Allah, Allah ya ɗaga ta ya kuma ba su ladan wannan aikunan da suke yi na faɗakar wa mutane wannan ranaku da abubuwan dai da suka shafa a'immatu Ahlul Bait alaihi salam. To abin da zamu fatan da muke da shi a gare su, Allah ya ba su ladan abin da suke yi, kuma Allah ya ci gaban da su, ci gabatar da su.
Muna godiya Malam Ahmad da amsa gayyata da aka yi da kuma ba da wannan gudunmawa. Lallai an amfana. Matasa na gida, da fatan kun amfana daga saƙon da Malam Ahmad ya isar zuwa gare ku. Malam Ahmad, muna godiya, da fatan mun sake gayyato ka, za mu sake samun ka kuma mu karu sosai. To masu kallon mu, za mu ban kwana da Malam Ahmad, kuma za mu ba shi tukwici na amsa gayyata da insha Allah. To Malam Ahmad, muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da kai gida lafiya. Masha Allah.
Wannan tafi da shi.
Da kilisa na sa aka ala. In yi nutso cikin halalar begen zara in malala. Ubangiji ka tsar in komo kare na samu illa. Allah ka sanya waƙar ta zan kamar gwal cikin tagulla. Sannan na tashi gobe fari tas tas ba baki a ranar lahiratu.
Nana 'yar ma'aiki a Zahara ba kamar gina na Fatimatu.
A yanzu ku biyo ni cikin waƙar wacce akan halitta.
Fatimatu.
Kamin Raihatu.
Nana 'yar ma'aiki a Zahara ba kamar kina na Fatima.
Ai ba babu wace ta kai girma da martabarki.
Fatimatu.
Gurin dukan karama ba wata mai kama ko kafarki.
Fatima.
Gurin kusul ku daina faɗi dan karma ku bata baki.
Fatima.
Yana na kama hannuna ni dai kai ni gumma aiki. Ki mai kiso da shi domin umar ke cutukan da ke fi na musiyatu.
Nana 'yar ma'aiki a Zahara ba kamar kina na Fatima.
Babanta annabin Allah kuma shi kuma gaban a aika.
Fatimatu.
Mahaifiyar ta ce babbar matar shugaban ma'aika.
Fatima.
Dan ta riga yi kowa imani da wayi ya sauka.
Fatimatu.
Ta ce da Mustapha inni amanta tun kan zuwanka. Mai yasa ta zam kakar muminai ita ce ta farko sabiqatu.
Nana 'yar ma'aiki a Zahara ba kamar kina na Fatima.
Ai mijinta ya fi kowa gun ilimi shaja'a ga manzo.
Fatimatu.
Gurin kwami fagen daga wato mubaraka da kwazo.
Fatima.
Sannan gurin kusanciwa da kani yake da shi da manzo.
Fatimatu.
Ai misali kamar Haruna da Musa da shi da manzo. Kai kin haye matakai gun daraja dole yau da ke zan yi makaratu.
Nana 'yar ma'aiki a Zahara ba kamar kina na Fatimatu.
‘Ya'yanta ne sadaukan ‘ya'yaye Hassan da Husaini.
Fatimatu.
Masu tarbiya ilimi takawa masu kyan tunani.
Fatima.
Sai ya tashi babu jannatu sunansu shugabanni.
Fatimatu.
Dan darajar mahaifa alhassanai ne ganin ku tsakani. A jannatin na ɗin firdaus dalilin wanda aka yi wa bishiratu.
Nana 'yar ma'aiki a Zahara ba kamar kina na Fatimatu.
Yana na shugabar mata nan duniya da gobe.
Fatimatu.
Fatima tuƙe ce first lady kar a mayi zaɓe.
Fatima.
Jauharin kamala da martaba duka ke ruba ne.
Fatimatu.
Kai ku zo mu je mu hau jirgin tsira babu rabe-rabe. Wanda ya bi ki ya dace dukkan mai barin ki zai bi ruwa ya mutu.
Nana 'yar ma'aiki a Zahara ba kamar kina na Fatimatu. Fatimatu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah masu kallon barkamu da dawowa daga wani hutu da muka je. Kamar yadda na sanar da ku a farko, muna da baki daban-daban da muka gayyato muku. Yanzu muna ɗauke da wasu manyan baki matasa mata waɗanda za mu ji sunayensu daga bakunansu insha Allah. Malama, assalamu alaikum, barka da zuwa. Ko ya sunan malama? Ummu Abiha. Masha Allah, malama Ummu Abiha Musa Bello. Kamar ba su ji ba da kyau, kila ko za ki dan matso da wani.
Umma Abiha Musa Bello.
Masha Allah, muna miki barka da zuwa. Ko za a ba malama?
Ni kuma Narjis Musa Bello.
Masha Allah, malama Narjis, barka da zuwa. Malama?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sunana Maknuna Muhammad Amin.
Barka da zuwa malama Maknuna, muna muku barka da zuwa. Masu kallon mu, wayannan su ne bakin da muka gayyato muku, matasa mata a ranar mata ta duniya, ranar uwa ta duniya. Za mu kuma ga malama Ummu Abiha. Malama Ummu Abiha, irin wannan rana ta ranar mata ta duniya, ranar haihuwar Sayyida Zahra salamullahi alaiha, kuma ranar uwa, wani saƙo kike ɗauke da shi?
Ina yi wa mata kamar ni, ina musu
Kina musu barka da wannan rana, kina taya su murna?
Ina taya su murna kuma ina ce musu su riƙe hannu, su riƙe hijabinsu da hannu bibbiyu, kar su sake shi da
sauƙi. Koyi da Sayyida Zahra kenan. Saboda Sayyida Zahra salamullahi alaiha, kamar yadda muka sani, ita abu koyi ce hatta ta ɓangaren hijabi kenan, haka ne? Muna godiya malama Ummu Abiha. Mana Yan uwa mata matasa, kun ji saƙon Ummu Abiha gare ku cewa ku kula da hijabinku. Shi ne abin koyi ita da ta gani daga Sayyida Zahra salamullahi alaiha da ya kamata ta tunatar da ku a irin wannan rana. Muna godiya mana Ummu Abiha. Akwai abu na biyu da ya kamata su kula da shi?
Ina so ina sa ina
Kina so su kula da
su kula da hijabin su, kar su sake shi da sauƙi, su riƙe shi da hannu bibbiyu.
Masha Allah, kan da hijabi take ƙara tunatar da mu da ku baki ɗaya. Hijabi shine abin da ta gani a wajen Sayyida Zahra kuma ya burge ta kuma take koyi da shi. Da haka take muku wasiya kuma ku yi koyi da Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta ɓangaren hijabi. Za mu koma gun Malama Narjis. Malama Narjis, barka da Maulidi.
Barkanku.
Da fata an zo lafiya. To idan muka la'akari da ita Sayyida Fatima salamullahi alaiha bisa shekarun da ta yi a duniya, bata gushe ba, tana matashiya ta bar duniya, ma'ana bata tsufa ba. Haka ne? To a matsayin ku na matasa, ko wani abu da za ku iya kwatantawa ko ku ba da gudunmawa a kansa bisa irin abin da ita Sayyida ta aikata?
Eh, da mu iya cewa Sayyida Fatimatu Zahra tun lokacin da take zamaninta har wannan zamanin, akwai aikunan da ta yi da damu iya ce mata damu iya binta.
Za a iya koyi da su.
Da iya koyi daga ita.
Haka ne.
Kamar me? Sayyida Fatimatu Zahra ta Salamullahi alaiha tana da sabr.
Salamullahi alaiha. Haƙuri.
Haƙuri.
Yan uwa masu na gida kuna ji. Sayyida Fatimatu Zahra salamullahi alaiha tana da haƙuri. Ma'ana ba ta faɗa.
Ba ta faɗa.
Ba ta hayaniya. Ba ta kokawa. Haka ne? To yan uwa na gida, Sayyida Fatimatu Zahra salamullahi alaiha tana da haƙuri. Kila ma kamare ta
ba abin da ta ce, kawai tashi da ta yi ta
Kun ji abin da malama ta ce. To shikenan.
Ko kuma da mu iya cewa Sayyida Fatimatu Zahra jaruma ce, ba kawai a gurin mu mata ba, har maza ma tafi waɗansu maza jarumta.
Wannan saƙo ne babba.
Saƙo.
Yan uwa na gida, a matsayinta na haƙurinta ba na tsoro ba ne. Haka ne?
Haka ne.
Ba wai tsoro take ji ba za ta iya ramawa ba, don haka take haƙura. Jaruma ce lokaci guda wanda har maza ma suna da abun koyi, kai ta ma fi su jarumta.
Haka ne.
Yana daga cikin sunayenta da ake kiranta da Ummu Abiha, sabida tana kula da manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam, musamman bayan rashin mahaifiyarta. Da yawa mushrikan Makka sun masa wani abu, ita take zuwa
Take zuwa take bin bayan mahaifinta haka.
Take kare masa abin da shi yake haƙuri a kai, to ita za ta ci mutuncin mutum, haka ne? Za ta gaggaya masa magana, me yasa yau mahaifinta haka? Ma'ana jaruma ce lokaci guda. Ma'ana tana da haƙuri, haƙuri ba na tsoro ba, haƙuri na me za a kira shi? Haƙuri na haƙuri. Haka ne?
Haka ne.
Sannan kuma jaruma ce a lokaci guda. To don haka matasa mata, Malama Narjis suna ganin abin da ya kamata mu koyi da ita shine abin da za ka iya ramawa idan an maka, ka yi haƙuri a kansa. Ma'ana ba irin haƙurin Sayyida Zahra ba, haƙuri na tsoro ba, don ba za ka iya ramawa ba. Kamar yadda ta ce kila ma dan buge ta za ta tashi kawai ta tafi, amma an san za ta iya ramawa, amma sai ta yi haƙuri. Ma'ana an cuci mutum akan abin da za ka iya ramawa sai ka yi haƙuri ka bar shi. Haka ne Malama Narjis?
Haka ne malam.
Kuma mutum ya zama jarumi a lokaci guda, kada ya ɗau raini. Ɗaukar raini shi kuma ba haƙuri ba ne ko? To masha Allah. Akwai abin da za a ƙara?
Ina so duka 'yan uwana mata ya zama dukkansu suna koyo daga gurin Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, ko mai su take yi ya zama suna binta.
Haka ne, a rayuwarsu ne gaba ɗaya ta zama ita ce a bar koyi gare su. Wannan ya zami sai an san tarihin,
an je an karanta tarihin Fatimatu Zahra.
Da haka abu na farko, Malama Narjis tana kira ga matasa a je a karanta tarihin salamullahi alaiha, sannan kuma sai a abin da aka karanta ya aiki da shi, ma'ana ta zama abin koyi bayan haƙuri, jarumta da halaye masu yawan gaske.
Fatimatu Zahra
Kila akwai tsafta, kila akwai girmama mutane, akwai girmama mahaifi, akwai
da abubuwa dai da ba za a iya irgowansu ba. Haka ne.
To shikenan, bari mu tsallaka wajen Malama Makanuna mu ji wani abu za ta ce dangane da za a sami kamar me zan ce, akan samu mata ko wacce za ta ji cewa ta fi kowa, haka ne? Sabida mijinta kila babba ne, da girmansa kuma bai kai Imamu Ali ba, Ko kuma babanta yana da matsayi wanda matsayinsa bai kai manzon rahama ba, amma kuma za a ga tana jiji da kai, tana ɗaga kai, tana kallon hadarin kaji, tana gashi nan dai. Kun fi ni sani. Wane kira zaki a irin wannan yan uwa mata?
Ina kira ga yan uwana mata cewa kamar yadda Narjis ta faɗa, Kan mutum ya zama jarumi, amma kuma kar ya zama wannan jarumin nasa ya zama na tsoro ne.
Malama Narjis ta faɗa, na'am.
Kuma bayan jarumtan nasa, kamar yadda kuka ake bayani ake faɗa haka, mutum kar ya zama misali tunda ai mijina kaza wane ne, ai mahaifina wane ne, ni dan gidan wane, sai ya dinga ganin girman kansa.
Faɗa, Kawai sai ya ji wani girman
Tunda mu muna son mu koyi ne da Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Ma'ana saƙonki a nan in ya na fahimta da ni masu kallo, Sayyida Zahra duk da cewa babanta Sadauki, Alizaki, gashi nan da kirari manya-manya.
Haka ne.
Babanta kuma shine wanda an ɓaci sunansa sai an yi salati.
Allahu
Shi Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Shine mafita wanda ya kawo mafita duniya da lahira. Bin sa shine bin Allah ma dai gaba ɗaya a taƙaice. Amma ba a same ta tana irin wannan ɗabi'un ba.
Girman kai, ba ta da gaskiya, girman kai.
To, da haka ita wace ce wacce za ta girman kai saboda babanta kila principal ne ko headmaster ko mudir ne, kaga bai kamata ba ko? Baban ga wacce babanta ma shugaban duk duniya ne, amma
Duniya ne. Wanda ma za ku ga ita shi kan shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam in ta zo guri yana tashi saboda dan girmama ta. To ko dan haka ma misali a ce ita kanta, ko da misali a ce wa ma za mu gama a ce misali a duniya ba wanda za ku ga wai mahaifinsa dan yana tashi dan shi.
Haka ne.
Za ku gama yana cewa, ana cewa ko kai sarki ne, in iyayenka sun zo ka miƙe musu.
Gaskiya ne. Amma ba wai iyayen su miƙe wanka Amma ita ta samu wannan matsayin.
To amma kuma wannan Yawwa. Ta samu wannan. To kuma duk da hakan za mu ga ba ta da girman kai.
Wannan nukuda ce sosai.
To yani wannan nuni ne da cewa girman kai ba wani abu ne mai kyau ba ne ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Kuma duk yanda mutum ya kai ga girman kai a matsayinta na babanta wani ne ko mijinta wani ne, bata dai kai Sayyida Zahra ba. Sannan kuma duk abin da babanta yake mata, duk abin da yake sai mata, wanda take jin tafi kowa din, bai kai abin da mahaifin Sayyida Zahra yake mata ba. Tunda dai ta zo ba na jin kamar yadda malama Makaruna ta ce babanta zai miƙe saboda ya ganta ko ya zaunar da ita wajen da yake zaune ko ya sumbaci goshinta. Gaskiya dai da wahala, ba mu sani ba, amma dai ba mu gani ba ko? Ni dai ban gani ba, ke ma baki gani ba. Sani ko su malama Narjis kun gani? To haka ne. Akwai wata nukuda da za a ƙara? Ko sai mun je mun dawo? To shikenan. Abin da ya shafi karatun yan uwa mata, ban san ya kuke gani ba. Shin a ganin ku yana da amfani ko kuwa ya ya kamata?
Eh, za mu ce karatun mata yana da amfani sosai, saboda ko da za ku gani a zamanin Sayyida Zahra ɗin ma, za ku ga mutane 'yan uwa mata ba ma iya kanta Sayyida in suna da tambaya ba ma iya kan kawai gun Sayyida Zahra ma suke zuwa ba, za ku ga suna zuwa gun sauran ma'asumai ɗin ma su tambayar nan nasu.
Har babanta ma Gaskiya ne.
Yauwa. Ko kuma suna da wani tambayan ma haka, za ku ga sun je kanta gun Sayyida Zahra ɗin direct sun je sun tambaye. To ya ne cewa ya ne shi kan shi karatu Yauwa, tun wannan lokacin zamanin ana neman ilimi, balle ma yanzu lokaci da ya canja haka.
Ma'ana tun wancan zamanin ana neman ilimi. Kafin wannan zamani. Gaskiya ne.
To karatun ya mace yana da fa'idan shi kan shi, ko tun da ya mace ita ce ta dinga yin tarbiyyar yara. To dole sai an ta yi karatun ta san yadda ta tarbiyyar da yaranta.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wani yaron ko a'a ya mace ce ko a'a namiji ne.
Namiji ne, gaskiya, tunda ita ce dai mai zaune da su dare da rana, tana tare da su. Shi baba yakan fita ya ƙyale su tare.
Musamman Sosai haka, musamman ma wannan karatun aka ce karatun addini ne. Kar a ce mutum kawai ya dinga yin karatun iya boko kawai, a'a, ya dinga haɗawa da karatun addini ma.
Wanda zai taimaka masa wajen tarbiyya a gida, tarbiyyar yara da kuma me zan ce, gyara gida da ba da tarbiyya ga yara, wanda in sun fito a unguwa za su samu abin koyi. In ana koyi da su sai kiga unguwar ita ma an samu tarbiyya. Na haka tushen al'umma yan uwa mata ne, haka ne? In sun gyaru to insha Allah ana sa ran al'umma za ta gyaru, tunda gida zai gyaru, unguwa za ta gyaru, sai ka sami gida gari ma ya gyaru, shikenan sai ga al'umma ta zama al'umma ta gari. Wannan gaskiya ne. Malama Narjis, mu dawo gare ki. To ya batun auren ya mace kuma baya ga karatunta, shin shi ma kamala ne gare ta? Muka duba Sayyida Zahra ta wannan ɓangare.
Za a iya cewa haka ba ma ba za a iya cewa Ba haka ba.
Ba haka ba.
Sabida me, daga ina da mu gane Sayyida Fatimatu Zahra tun tana shekara 9 ta yi aure. To da mu ya gane wato aure wani abu ne da yake cika hammace ham namiji, yake kammala su a tare, yake hawar da su sama.
Yake kammala ta. Haka ne. Ma'ana Haka ne, mutuncin ya mace ya zamana ta yi auren nan kusan hijabi ne ma gare ta.
Haka.
Haka ne, kuma ci gabanta ne a rayuwa.
Daidai ne.
Yan uwa na gida, karamanta muna tare da matasa mata a rana ta musamman, ranar haihuwar Sayyida Zahra salamullahi alaiha, kuma ranar mata ta duniya. A lokaci guda kuma ana ce mata ranar uwa ta duniya. Ko ba kuma Sayyida Zahra salamullahi alaiha, kamar yadda muka faɗa a farko, uwa ce ga sharifan duk duniya. Da haka rana ce ranar uwa. Muna taya sharifan duniya a murnar wannan rana na haihuwar mahaifiyarsu. Muna godiya Malama Narjis. Wato dai aure kamala ne kamar yadda muka gani, kuma abun koyi ne daga Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Haka ne.
Haka ne, masha Allah. Ko akwai abin da za a ƙara kuma bayan nan? Kuma wajen Malama Ummu Abiha, akwai abin da za a ce, Malama Ummu Abiha? To masha Allah.
A nan yanda na ji an a ranar
Mata ta duniya ko ranar na'am, ranar haihuwar Sayyida Zahra salamullahi alaiha, na'am.
haihuwar Ana mutane suna wannan suna faranta ran iyayensu mata.
Hakan, to ranar uwa ta duniya, na'am. Ma'ana bayan kasancewa ta ranar mata ta duniya, kuma anan ana kiranta da ranar uwa ko? Sabida Suna farantawa iyayensu mata.
Faranta ran. Faranta rai ba kawai a ranar haihuwan Sayyida Zahra ba ne, kullum dole a
Ya kamata a ringa farantawa iyaye mata.
faranta rai ɗin
To, ok, na gane. Ma'ana saƙonki a nan cewa kada mutum ya ɗauka sai wannan ranar ne kawai zai faranta wa mahaifiya.
Kullum sai ya faranta ran.
Ya kamata kullum ya ɗauka ranar faranta mata ne. Don haka kuma wannan rana da ta zo a faranta mata, faranta ta musamman ko ba kamar yadda aka saba kullum ba. Yan uwa na gida da masu kallon mu, kuna jin saƙon Malama Ummu Abiha shine cewa kyautata wa uwa ba ya taƙaita da wannan rana ta ranar uwa ta duniya ba. Kamar yadda kila ta ga wasu suna yi a nan ko ba sa kyautata wa iyaye sai a wannan rana hakan. To ikon Allah. To lallai muna fata ba za a zama irin wayannan ba, ko da yaushe zama ana kyautata wa mahaifiya. Idan irin wannan rana ta zo kuma sai a A lillinka ko akan yadda aka saba.
Sai a kyautata na musamman.
Gaskiya ne.
Ko a bawa mahaifiya hadiya ko wani abin da
Ma'ana dai a mata kyautata ta musamman. Inda akan kawo abin da ya shafi kayan abinci ko wani abu makamancin haka, to wannan ranar ta zo sai a haɗo da wata hadiyya ko a sai mata abin da aka san ta fi so. Haka ne. Da fatan za a yi amfani da wannan nasiha ta Ummu Abiha wajen kyautatawa mahaifiya. Muna godiya sosai. Ko akwai wani abu da za a ƙara? To insha Allah muna godiya sosai. To za mu koma wajen Malama Narjis. A ganin ki wace irin gudunmawa 'yan uwa mata za su iya bayarwa a cikin al'umma?
Wani irin gudunmawa? Da mu iya cewa 'yan uwa mata, farko karatu. Idan an yi karatu, bayan karatu kuma ya zama sun koyi wani aikin yi na kansu, kamar mai ɗinki, wani sake-sake, yanda dai zama na bayan sun taimaka ma kansu, sun taimaka ma al'umman duniya ne. Ba ma kawai duniya, idan ba su taimaka ma mutanen duniya ba, sun taimaka ma 'ya'yan kansu.
Ƙwarai, gaskiya ne wannan, gaskiya ne. Ma'ana nasiha ki ga 'yan uwa mata ko kuma gudunmawar da za su iya bayarwa shine su bawa kansu gudunmawa da farko ta hanyar karatu.
Haka ne.
Sannan daga baya kuma ta hanyar dogaro da kai za a ce ko kuma samar wa kai abin da za a biya wa kai buƙata, ba a dogara da wani ba. Wannan lallai babban nasiha ce. Yan uwa mata matasa, kun ji abin da Malama Narjis ta ce. Da farko a yi karatu, ba kawai neman kuɗi ba. Akwai buƙatar a yi karatu, sannan a haɗa da neman na kai. Kada ya zamana an lafiya ana jira mahaifi ya kawo, ko kuma ana jira sai miji ya kawo. Da yawa za a ga ko wasu buƙatu wanda 'ya'yanta ma suna buƙata, kasantuwar bata iya komai ba. Misali kitso ko? In bata iya kitso ba sai ga yara babu kyan gani, ba za su zama da tsafta ba.
Haka ne.
Yan ɗinke-ɗinke, sake-sake da aka ce wani lokacin
Duka ya kamata su zama sun iya shi duka.
Yau, ko ba ta yi wa kanta ba, ta yi wa yaranta, ko ba na neman kuɗi ba, za a yi wa yara. Ma'ana da abin da ya kamata a iya a yi shi wanda aka san zai taimaka a nan gaba a rayuwa. Na farko akwai karatu, na biyu kuma akwai irin wannan abubuwa na cikin gida wanda za su taimaka a rayuwa. Haka ne? Malama Makanuna, kina tare da wannan tunani din?
Haka ne, malam.
Wata miji me za ta kara a kai?
Kamar abin da ita Malama Narjis ta faɗa, bayan karatu da neman na kai.
Malama Narjis ta ce.
Misali yanzu ni na samu abun, ina da abun duniya, da taimakon al'umma ake magana, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Bayan nan kar kuma a ce wai dan na yanzu ina da wani abun duniya ko kuma na gama taimakawa na kaina. To me zai hana tun da yanzu ina da shi, ina da kuma ikon iyawa?
Taimakawa.
Kamar yadda muke daman koyi muke da Ahlul Baiti.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Musamman mu 'ya'ya mata muna koyi da Sayyida Zahra.
Kwarai da gaske.
To tunda koyi muke da Ahlul Baiti, to ya kamata ma kar ya zama a ce kawai iya ba ma koyi da ita, kawai ya zama a ce iya mu Yauwa.
Ba ma aiki da abin da muka gani daga gare ta, gaskiya ne.
Kar ya zama a ce kawai iya 'ya'yanmu kawai muka sani, misali kamar da ake kuke faɗa akan kitso haka, iya kawai gida muka sani. To wanda muka ga yana da buƙata, a taimaka masa, wanda yana da rauni a taimaka masa.
Eh, shi ma taimaka masa. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Lallai sako ya bayyana sosai. Haka ne.
Tun da dai muna da ikon yi, Ana da damar da za a yi.
Iya an iya kuma ana da damar da za a taimaka, ya kamata a taimaka. Yan uwa, kuna jin abin da Malama Makanuna take cewa ko? Malama Narjis ta ce a yi karatu, a koyi abin da ko sana'a ko kuma abin da zai zama na an tsira da mutunci, an biya wa kai buƙata. Malama Makanuna ta kara da cewa shi kuma wannan abin da aka iya ya zama na ana taimakawa. Kamar yadda muka sani a tarihin Sayyida Zahra salamullahi alaiha, mai taimako ce, da abin da ta mallaka tana iya ba da shi. Zai wahala almajiri ya zo ko wani mabukaci ya zo ta ce ya yi haƙuri. Tana da kyauta, da abin da mutum ya zo da buƙata sun tana da shi za ta ba shi. In taimako ne za ta yi masa. Don haka yana daga ɓangare da ya kamata mu yi koyi da Sayyida Zahra salamullahi alaiha a wannan ɓangare ɗin. To malamai, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Muna taya ku murna da wannan rana ta haihuwar Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wannan rana ta mata ta duniya kuma rana ta uwa. Da fatan nan gaba za mu sake ganin ku, za mu sake gayyato ku a bamu lokaci. Yan uwa na gida, da fatan an amfana da wa'annan manyan baki matasa da muka gayyato muku. A nan za mu ba su tukwici na amsa gayyatar mu, kuma sai mu je hutu, mu je baki na gaba insha Allah. Allah.
Ya ku ‘yan uwa, a nan wani zance zane furta. Ahlul baitin Nabi, ma'ana zuriyar Zahra ubinta. Bishiya ce tsayayya mai inuwa in kun fahimta. Baitin gaba ku biyo ni, a nan manufata za ku ji ta, za ku ji ta. Abinda nake nufi, bishiyar Zahara ce tushiyarta. Manzo ne a fili, Allah shine baɗininta. Ali shine icenta, imamai 'ya'yan marmarinta. Ganyen da ta yi inuwa, shi'a ce ku shigo mu huta, zo mu huta. Domin dukkanin sirrin Allah Zahara ta kunshe. Sanda Muhammadu ya yi wa fati, duk ita ce ta kwashe. Da ta aure Aliyu, daman wannan sirrin ya yi reshe. Aka sami auliya da sharifawa su Husaini tushe, Al-Husaini tushe. Akasarin waliyai in ka duba sai ka gane, duk nasabar gida nasu ta faro daga Fatima ne. Misali Shehu Tijjani Jilani zuriyar ta aini, Zahara daman akwai ta, hasken manzon mu ce, shi ko hasken Allah ku fahimta. Kun san ko Muhammadu tun kan ai Adamu ya gabata. Zahara maujudiya ce a haske tun kafin halitta, kafin halitta. Kunan na tsaya ka san Zahra'u ba kamar ta. Duniyar mu da lahira Fatima ita ce ƙarshen sarauta. Sanda Rasuli ya yi mi'raji ya ce mana ya gano ta. Zahara uku cikin Firdausi daban ne matsayinta, matsayinta. A cikin aljanna ne na ga wata mace mai jin sarauta. Ta sa kambin sarauta, hurul ne khadimanta. Misalinta da hurul taurari ne da wata. Da na ce wace ce, sai aka ce Zahara ce, 'yar kabinta, 'yar gidan kabinta. Kowa zo duniya in an cira annabi walidinki. Toki ya rako da Ali da Hassan da Husaini ɗanki. Duk duniyar ga kogi ce ba jirgi sai konaki. Wanda ya ƙi ya hau kai ya hallaka in ya barki, matuƙar ya barki. Ayoyin da Allah ya saukar sun fi dubu a kanki. Susiyarki na da yawa da mijinki da 'yan gidanki.
Assalamu alaikum wa rahmatullah masu kallon barkamu da dawowa daga wannan hutu da muka je. Yanzu ma na kawo muku manyan baki. Da farko dai akwai Malam Ibrahim Abdullah Ahmad Mai Ahkam. Kawo tawala, barka da zuwa.
Malam Abdullahi, barkan mu dai.
Masha Allah. Kai ka ci kwalliya wala.
To alhamdulillah.
To Allah ta'ala ya maimaita mana.
Wallahi amin.
Barka da zuwa.
Barkan mu.
Muna taya ka murna da wannan rana ta mata, rana ta uwa, kuma ranar haihuwa Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Muna taya ku murna insha
Masha Allah. Masu kallon mu, a biyo ni mu tsallaka wani ɓangare can ga wasu ango da amarya can su kuma a irin wannan rana. Malam Yasir.
Malam Abdullahi na.
Barka da zuwa.
Barkan mu dai, fatan.
An zo lafiya?
A lafiya, alhamdulillah.
Ya angwanci?
Alhamdulillah, ana ta sha mala.
Alhamdulillah.
Ya daku?
Mu namu mun sha shi ko za mu ƙara sha insha Allah.
To Allah ya sa, amma mu dai muna nan.
To masha Allah. To muna wa malama barka da zuwa. Sannu malama.
Yawwa, sannu.
An zo lafiya?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Muna taya ki murna a wannan rana ta haihuwar Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Muna godiya sosai, muna taya kowa.
Kuma ranar mata ta duniya, ranar uwa ta duniya.
Muna taya kowa murna wannan zagayowar ranar haihuwar Sayyida alaihi salam.
Sannun ku da zuwa. Masha Allah, salamullahi alaiha, muna godiya sosai. Masu kallon mu, ba tare da na ja kuwa za mu tafi ga Malam Ibrahim Abdullah Ahmad mu ji wace tsaraba yake ɗauke da ita. Ya fata malam.
Na'am. To.
Ni da angwaye da masu kallo ga mu gare ka.
To alhamdulillah, da yake abin ana cewa wai abu namu maganin akwabe mu.
To, alhamdulillah,
Duk dai fafutuka da muke yi, muna ta ƙoƙarin mu cewa al'umma ne a dawo a yi riko da iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa sallam a daidai irin wannan rana ta 20 ga watan Jumada al-Akhira, wato rana kenan da aka haifi shugabar matan talikai, tsokar jikin manzon Allah Sayyida Fadimatu Zahra salamullahi alaiha. To kuma domin kwaikwayo da ita, to ga wasu angwaye da ya kamata a ɗan faɗi wasu kalmomi ya amfane mu da farko, su ma ya amfane su, kuma ya amfani al'umma baki ɗaya. To akwai kalmomi guda biyu da wala Allah su waɗannan kalma ɗaya da zan wa kaina nasiha da ita shine cewa masu ilimin nafs suna magana akan cewa wai idan aka kalli Ma'aurata, menene yake kawo danƙon aure a tsakanin ma'aurata? To kuma duk abin da aka faɗa sai ka ga cewa an ka koma ga Sayyida Zahra salamullahi alaiha, sai ka ga cewa babu wani misali da za ka ɗauko wanda ya daidai da wannan abin kamar ta. Manzo sallallahu alaihi wa sallama yake cewa da a ce kyau mutum ne, da Fadima ita ce. Kai, ita ta fi kyau kyau.
Allahumma salli ala Muhammad wa
Wato duk abin da zaka faɗa ka ce husnul khuluqi ko husnul aqida ko duk abin da ka faɗa ka ce husn, to isa sayyida inda mutum ne wannan abin, to da sayyida ne. To ita kuma ta fi shi. To saboda haka babu wani shi. A wani hadisi Imam Sadiq yake cewa inna fi ibnatir rasuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallama uswatan, akwai abin koyi a cikin yar manzon Allah Sayyida Fadima. To da na kalla na ga waɗannan ulama'un nafsu suna cewa ai daga cikin abin da yake kawo danƙon zumunci a tsakanin ma'aurata shine menene? Suka ce husnul ishra ko kuma almu'ashara, kyakkyawar mu'amala. To ita kyakkyawar mu'amala ɗinnan aka ce da namiji zai abu uku, mace ta abu uku, da aure bai rabu ba, da ba samu matsala ba.
To fa.
In ka koma sai ka ga manzo sallallahu alaihi wa sallama yana cewa da sai, afwan, Imam Ali alaihi salam yana cewa Sayyida Zahra bata taba bata masa ba, shi ma kuma bai taba bata masa ba. Ashe dai duk inda muka je muka dawo, ina za mu koma? Za mu koma gurin sayyida ne.
Gaskiya.
Ya ce bata taba saba masa ba, bai taba saba mata ba. Malamai suka ce a idan namiji ya wa mace abu uku, ita ma ta yi masa abu uku, to za a samu fahimta, za a samu zaman lafiya, kuma ba wanda zai bata wani.
Allahumma salli ala Muhammad.
Abu na farko da aka ce namiji ya yi wa mace, ya mata mudarati, ya karance ta meye halinta, meye ya take, ya iya zama da ita da wannan halin nata. Idan ya karance ta ta wannan janibi, sai ya mata menene? Husnul khuluq. Kaga mun koma sai da Zahra.
Gaskiya ne.
Ko ba haka bane? Sai ya mata kyakkyawar ɗabi'a bi ɗabi'atul hal kuma ya
karanta ba ya mata kankara da ita.
Yawa.
Ma'ana ya karance ta.
Yawa, wato ba wai ana nufin cewa a yanzu tunda na san wance ba ta son abu, a sai mun kaza, ba ta son kaza ba, ni ma bari ne mata wannan so.
abu. Ba ta nan ɓangaren ake
Ba ta nan ana so idan kai ka karance ta, kaji na ɗaya kenan, sai kai mata kyakkyawar mu'amala bi ɗabi'atul hal, wannan sai ya janyo danƙon zumunci a tsakaninku da ƙauna da abin nan kafin ce ni ko. To wannan abu na uku shine aka ce husnul alaka.
Abu na uku, ai gafata wala, ai bi ka faɗa.
Eh, ai na farko na ce zai mudarati.
Na biyu zai yi.
Na biyu kyakkyawan
kyakkyawan natijan waccan bane.
Kyakkyawan ɗabi'a. To idan ya zama yana da kyakkyawar ɗabi'a, kyakkyawar ɗabi'a wato tana yi wa mutum ya zama yana in ya haɗu da wasu a waje sai ya ga faran faran suna mijin ana, amma daga ya shigo gida ya zama boss, sai ya sha kunu, sai ka ga yana gyaran murya.
Wai mai gida ne.
A to a cikin gida kuma sai ya zama yana da alaƙa mai kyau da iyalinsa. To in aka haɗa waɗannan abubuwan, yau wato an samu husnul ishra ko husnul mu'ashara.
ba wai mulki zai shimfiɗa
Shi isa Yawwa, wajen namiji kenan.
za mu namiji kenan.
Ita kuma mace aka ce ita ma idan tewa namiji abu uku, to shi kenan ba za a samu matsala ba.
Haka ne, wannan ya kamata.
Yawwa, abu na farko ya zama ta karkaɗe zuciyarta, ta zama tasa.
To.
Wato al-ikhlasu fil mahabba.
Wannan ai yafi wa'ancan ma.
Idan ta karkaɗe zuciyarsa ta zama cewa yanzu ta yadda wannan fa da ya kashe kuɗin nan ya auro ne, ya fita waje yana ta nema, ya yi gumi, ya sha wahala a waje fa kan ka ciwa namiji naira 1 ba sai a yi dambe. Amma in ya tattaro daga ya zo gida aka ce ba kaza a siyo kaza a siyo kaza, duk sai ya tattaro abin nan da zai rigima a waje, sai fa ya kawo mata, sai fa ya hana yan uwansa da kowa da kowa dan ya kawo dai wannan mata ta cikin gida.
ita
Ko to idan ya zamanto ita ta karkaɗe zuciyarta ta zama ta mallaka masa ita, kaga abu na farko kenan ko. Abu na biyu kuma ta zama masa sakan. Me ake nufi sakan? Nutsuwa. Ma'ana duk inda ya je ya shawo wahala, ya fuskanci kaza, yana zuwa cikin gida sai ta kwantar masa da hankali.
Haka ne, haka ne.
Idan ya zama haka, na uku Ta nuna masa tsananin ƙaunar cewa tana son sa fiye da yadda yake santa.
Gaskiya.
To idan ta tsarkake masa zuciyarta, ta kwantar masa da hankali, ta nuna masa ƙauna, shi kuma menene? Zai ji cewa ya samu wajen zama, zai ji cewa watakila daga ita ba ƙari ko.
Ga wata wala muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Za mu koma wajen Wala Yasir Ango. Ya kake ta dariya ne?
Wala Abdullahi, ai dole in yi dariya kan.
To.
Na ji ya toɓo wani ɓari ne, sai na ji ka yi sauri ka ce a'a.
To yanzu me zaka ce akan wannan abubuwa guda uku naka? A gurguje saboda yanayin
Alhamdulillah. Malam, mu muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa jinina da jininta, kuma ya haɗa zukatanmu waje ɗaya, wanda ba mu da matsala a tsakaninmu.
Haka ne, ka zama nata ta zama taka.
Yawwa, kuma zan kasance haka insha Allah.
Masha Allah.
Babban
abubuwa ukun kuma?
Babban abin da mu a rayuwa dai malam, in dai kana so ka samu natija, ka samu kace kyakkyawan sakamako a rayuwarka, to ka sanya wani a rayuwarka ya zamanto kuduwa naka.
Haka, abun
wanda shi za ka ringa kalla kana koyi da shi.
Gaskiya ne.
Tunda muka je Allah yana cewa lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmil akhir. Sai muka ji kuma annabi yana cewa Fatima ta bid'atun minni.
Gaskiya.
To in dai ta zamanto tsokarsa, manzon Allah ya abun koyi ne.
Gaskiya ne.
To in dai har tsokarsa za ta zamanto yarsa ta zamanto tsokarsa kamar shi ne nafsinsa ne, to tabbas zai zamanto ita ma abu koyi ce. Sai muka duba gidanta, ya suke rayuwa tsakanin mijinta da kuma ita. Wannan gidan haske guda biyu na Imam Ali da Sayyida Fatima, ma'asumai biyu sun haɗu. To kaga mu da ba ma'asumai ba, me ya kamata mu?
Gaskiya ne.
Sai mu yi koyi da ya suka yi zamantakewa.
Gaskiya ne.
Shi yasa duk abin da muke yi muna kallon su ne, Mu koyi da su.
kuna koyi da su.
To Allah da muna so za mu samu natija mai kyau a Duk waɗannan abubuwa da malam yayi bayani a kai duk suna cikin rayuwar Sayyida Fatima.
Gaskiya ne, insha Allah. Gaskiya ne, gaskiya ne. To malama za ta ce wani abu ko kuwa mu yafe?
To mu dai ba abin da za mu ce wa da Allah sai godiya.
Sai an ɗan ɗaga baya kiɗan sama yanda za mu ji da kyau.
Muna gode wa Allah sosai da ya haɗa mu guri ɗaya.
Haka.
Ya sa muke zaune guri ɗaya. Kuma ya haɗa mu a duniya ɗaya.
Haka ne. Insha Allah.
Ba abin da za mu ce da Allah sai godiya.
To muna godiya sosai, muna taya ku murna da tare da yi muku addu'a ta musamman na dawwamar da alkhairi a cikin wannan zama naku. Allah kuma ya tabbatar da alkhairi, ya ƙara fahimtar juna, ya ƙara soyayya, ya ƙara ƙauna, kuma ya kawo zuriya ta gari, ku zama abun koyi, abun alfahari a al'umma, kuma wanda zai zama musulunci da musulmi sun amfana da su. Muna godiya sosai saboda yanayin lokaci za mu ba ku tukwicin amsa gayyatar mu da kuka yi, sai mu je hutu mu karɓi wasu baƙin. Malam Yasir Ango, to gashi muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Malama duk da dai ba mu san suna amarya ba, to amma oh, Malama Fatima. Malama Fatima amarya, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi, da fatar za a sake amsa gayyatar mu ta gaba insha Allah. Mun ke godiya.
Maujudiya ce a haske tun kafin halitta, kafin halitta. Kunan na tsaya ka san Zahra'u ba kamar ta. Duniyar mu da lahira Fatima ita ce ƙarshen sarauta. Sanda Rasuli ya yi mi'raji ya ce mana ya gano ta. Zahara uku cikin Firdausi daban ne matsayinta, matsayinta. A cikin aljanna ne na ga wata mace mai jin sarauta, ta sa kambin sarauta, hurul ne khadimanta. Misalinta da hurul taurari ne da wata. Da na ce wace ce, sai aka ce Zahara ce, yar kabinta, yar gidan kabinta. Kowa so.
Kar sun fi dubu a kanki. Susiyarki na da yawa da mijinki da 'yan gidanki. A yarda am a kanki ta sauka da Ali mai gidanki. Ni ma yatimu ne, miskinin ne, na zo gidanki. Na zo gidanki. Ni ma asiri ne, na zo ne baragun masu daula. Da kowa zai soki da ban yi wuta ba, in ji Allah. Duk wanda ya ƙi ki ranar lahira sai ya ɗauki zilla.
Assalamu alaikum masu kallon mu, mun sake zuwa muku. Da fatan kuna jin daɗin shi wannan shiri ɗin. Gafata malam. Barka da maulidi.
To, barkan mu dai malam.
Marhala ta biyu.
To, masha Allah.
Can ɓangaren kuma muna tare da manyan baƙi, Malam Ali Muhammad. Muna muku barka da zuwa. Malam Ali, barka da zuwa.
Sannan kuma to alhamdulillah za mu ce.
To masha Allah, Allah ta'ala ya sanya alkhairi.
Allahumma
Muna taya ku murna wannan rana ta musamman.
Allahumma, muna taya duk musulmai
Masha Allah. Masu kallon mu da ni da za mu kuma ga Malam Ibrahim Abdullah mu ji wacce nukuda zai kara mana kan abin da ya shafi zaman aure.
Na'am. To kamar yadda na yi bayani a shimfiɗa, ko in ce na yi bayani a farko, shine cewa gaba ɗayan aka tattare rayuwa aure, za mu iya komar da ita abu guda ɗaya, shine wannan husnul mu'ashara.
Haka.
Wannan kyakkyawar mu'amala, Kyakkyawar mu'amala.
Ɗabi'a ko mu'amala.
Aka tattare kyakkyawar mu'amala ɗin da muka ce, tunda an ce husnu, wane ne husnun nan? Sayyida Zahra ce. To don haka yana nuna cewa ko menene zami an dai a zamantakewa ne ta rayuwa irin wannan, to muka koma ga Sayyida Zahra salamullahi alaiha, to muna da abun koyi a tare da ita.
Salamullahi alaiha. Gaskiya ne.
A Ayatullah Jawadi Amuli da aka ce idan za a yi sharhin menene husnul mu'ashara, sai ce ya husnul mu'ashara ba wani abu ba ne. Idan kai abu guda uku, uku uku muke ta faɗa ko, idan kai abu guda uku to an samu husnul mu'ashara.
To.
Ya ce na farko, wanda kake rayuwa da shi ka san shi.
Ikon Allah.
Abu na biyu, ka san me baya so.
Haka ne.
Abu na uku, ka san me yake so. Idan kai wannan abun to shi kenan An warware matsala.
Malam Ali, kana ji?
Yawwa, wai ya ce wannan shine idan har ka san mutum, ka san abin da baya so, ka kiyaye, ka kuma san abin da yake so kai masa, ko to shi kenan shi ma ya san ka.
Bilaks. Ma'ana ba shi ango kawai ba.
Yawwa, shi miji ya san matarsa ɗaya kenan, sai ya san me take so, sai ya san me ba ta so.
Haka.
Idan ya kiyaye abin da ba ta so, yayi abin da take so, ita ma kuma ta kalle shi, Ta san me yake so, ta san shi, ta san me yake so, ta san me baya so, yaushe za a yi faɗa?
Gaskiya ne. Ta yi haka. Ba zai ba zai.
Kaga mun ƙara komawa maganar wane ne Imam Ali alaihi salam bata taɓa saba masa ba, shi ma bai taɓa saba masa ba.
Wane da yake cewa bata taɓa bai taɓa
Ashe abinda muke nema wani abu akan matar sarki
Da ido da ya gani.
Ka gani ko da ta gani.
Wato muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am. Allah.
Malam Ali.
Na'am, to alhamdulillah.
To ka ji abin da malam ya ce, me zaka ce akan wannan abu da ya faɗa guda uku?
Haka ne.
Na'am.
Tabbas lallai gaskiya malam ya faɗa.
Eh, gaskiya ne.
Kuma irin wannan abun sakamakon cewa mu mutane ne ba kaman su wa'incan wanda aka kawo misalin su ba. Daidai gwargwado Yawa, daidai gwargwado ba za a ce ba za a ce ba a ɓata rai ba, kuma ba za a ce ba a abin nan ba, Sabawa ba.
Ma'ana ba masu mai ba ne. Dole wata ran za ta saba, za ka Sabawa ba, eh.
Amma daidai gwargwado sakamakon ita Sayyida Zahara ta ban mana ainihin darasi mai girma. Shi yasa in muka kalli mata, albarkacin Sayyida Zahara, muna nuna musu ƙauna da kuma tausasawa daidai gwargwado iya shi ma wanda za mu iya.
Salamullahi ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne, ƙwarai da gaske, haka ne. To san malama ko za ta shawara ko kuma mu yafe kan abin da malam ya ce? Akwai wani abu da za a ƙara ko abin da aka fahimta ko kuma?
Gaskiya ni dai ba ni da abin da zan ce, amma na ji daɗin, insha Allah za mu yi ƙoƙari mai aiki da abin da malam ya faɗa.
Haka ne. Alhamdulillah.
Muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
To masha Allah.
Malam Ali, mabruk, muna taya ka murna. Malama za ta yi aiki da abin da ta ji.
Allah ya saka.
Don haka
mu ma kuma za mu yi aiki da abin da muka ji.
To malama, ke ma mabruk, muna taya ki murna. Malam zai yi aiki da abin da Malam Ibrahim Abdullah ya faɗa.
Insha Allah.
Zai kyautata akan abin da yake so, zai guji abin da ba kya so. Muna fata ke ma ta ɓangaren ki haka. Masu kallon mu da mu da ku, muna taya ku murna wannan rana. Nasiha ba gare Malam Ali ba ne kawai, har da ni da ku baki ɗaya za mu kiyaye don kyautata zamantakewar mu. To muna godiya sosai, za mu sallamu bakin mu, mu yi musu godiya. Masha Allah. To Malam Ali, muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi da amsa gayyata da aka yi. Masha Allah. To Malama Radiya, muna godiya. Allah ya dafa kuma ya albarka a zama aure. Masha Allah. Mun gode.
Bintu Rasul Fadima, tilas ne na sallama, mai gulbi da korama, Zahra ke kike rabo.
Zahra ke nake rabo, ya matar Imam Ali, haske maganin duhu, na gaishe ki sha yabo.
Darajojin ki sayyida sun fi gaban na farfada, amma za na ɗan gwada a cikin wanda na lalubo. Asabu sun yi tambaya, manzo na Mariya, ka zo mana da shirya, wai da me za mu ma yabo?
Zahra ke nake rabo, ya matar Imam Ali, haske maganin duhu, na gaishe ki sha yabo.
A nan ne take Rabbana ya sanarwa nabiyina, ce musu ladan sako na san su batula sha yabo. Ya ce la as'alukum alayya ajaran, ku tsaitsaya, illal mawaddatin hiya fil qurba abin yabo.
Zahra ke nake rabo, ya matar Imam Ali, haske maganin duhu, na gaishe ki sha yabo.
Dan haka ke na rirrige tun wuri bani in sake, Fadima ko ina kike nan zan zo biɗar rabo. Cutar san ki ce da ni, Fadima bani magani, buri na na ganki ni in huce a bar yabo.
Zahra ke nake rabo, ya matar Imam Ali, haske maganin duhu, na gaishe ki sha yabo.
So in ya zamo baka, ai zuciya yake cika, ni ma san ki ya cika mun raina bar yabo. Ya Zara ki sanda ni, ko ɗaya kar ki bar ni ni, in kika bar ni na bani ran da ake biɗar rabo.
Zahra ke nake rabo, ya matar Imam Ali, haske maganin duhu, na gaishe ki sha yabo.
Na furta a bayyane, ni bawan gidanku ne, mani madihinki ne, buri na ki ban rabo.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu. Muna ta dai shagalin mu da angwaye tare da Malam Ibrahim Abdullah, Malam mai ahkam. Mujaddadan barka da wannan rana. To Malam Ammar ango, barka da zuwa.
Alhamdulillah malam, salam.
Ya angwanci?
Alhamdulillah.
Muna taya ku murna wannan rana.
To madalla, muna godiya.
Allah ta'ala ya sanya albarka a rayuwa.
Amin, da albarkacin
Albarkacin wannan rana ta haihuwa Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Amin da
To masu kallon mu, wannan karan ma za mu kuma ga Malam Ibrahim da ni da angwaye da masu kallon mu da ku, mu ji wace nukuda zai mana tazakkur akai, zai tunatar da mu akai.
To Malam Abdullahi, a gurguje, tunda mun faɗi abin da yake kawo danko na zaman aure.
Haka.
To akasinsa kuma wato shine cewa tunda mun faɗi husnul mu'ashara, kyautace mu'amala tsakanin ma'aurata, kuma muka faɗi wani abu daga ciki, yau nukudodi guda uku uku, kaga mun faɗi abu tara kenan.
Nukudodi guda uku. Gaskiya.
Yawwa, to shi kuma akasin haka sai suka ce to shi kuma abu guda ɗaya shine jigo gaba ɗaya. Wato waɗancan abubuwa idan duk suka samu, to aure zai kyau. To amma idan wani abu guda ɗaya ya bujiro, to kuma zai rusa komai.
Haka. Zai rusa wancan taron gaba ɗaya?
Duk zai rusa komai, zai zama kowa an yi hannun riga.
La haula wala quwwata La haula wala
Allah ya tsare mu. Suka ce abu guda ɗaya ɗin nan rashin alaka.
Saboda me zai kawo rashin alaƙa? Rashin kyakkyawar ɗabi'a. Me zai kawo rashin alaƙa?
Rashin fahimtar juna.
Rashin fahimtar juna. Me zai kawo rashin alaƙa? Rashin ƙauna. Me zai kawo rashin, wato rashin alaƙa? Idan ba a samu alaƙa ba, to shikenan komai zai rushe. Misali,
yayin alaƙa za mu iya fassara ta damuwa da abokin
Wato abin da ake nufi da alaƙa shine kada ya zamana a cikin gida kai kaɗai kake rayuwa, ita kaɗai take rayuwa. Abin da ake nufi, ka shigo da ita cikin farin cikinka.
Haka ne.
Ka shigo da ita cikin bakin cikinka ta taya ka. Shine ake cewa wai abokin kuka shi ake gaya wa mutuwa. In ya zama na kai kawai a gida sai dai ka ce a yi kaza, a bar kaza, ba a isa a tambaye ka dalili ba. Mai gida, me yasa aka ce kaza? Ba a isa a tambaye ka ba. To ma'ana yanzu kai kaɗai kake ɗaukan iko ka ce a yi, a bari, ko an gane ko ba a gane ba. A'a, an ka shigo da su, ka ji ra'ayinsu, me ya kamata, me kaza, sai kaga sun fahimce ka, ka fahimce su. In saɓani ne, me ya faru wannan, me wato an samu alaka. Me alaka? Ka iya gaya min matsalarka, na iya gaya maka matsalata, ka iya gaya min jin daɗin ka, in iya gaya ma jin daɗi na. Alaka kenan. In aka rasa wannan, shikenan babu zama, babu zama. Na'am.
Muna godiya sosai masu kallon mu. Malam Ango, Malam Ammar.
Allah shi gafarta malam.
To me zaka ce akan wannan nukuda da malam ya faɗa?
To alhamdulillah, Allah subhanahu wata'ala ya saka wa malam da alheri. Ya taɓo nukuta mai muhimmanci a dangane da zamantakewar aure.
Haka.
Farko dai za mu ƙara godiya da Allah subhanahu wata'ala da kuma ku da kuka shirya wannan bukukuwa na wannan rana, da kuma shi malam da ya amfanar da mu da irin waɗannan gwalagwalan bayanai. Allah ya saka da alheri. Amma kuma abu na gaba, muna ƙara roƙon Allah ya taimake mu wajen kiyaye waɗannan nukutoti guda tara, Aikata su, da kuma ita wannan nukutar guda ɗaya mu guje ta, saboda matsayin alfarmar wannan mai wannan rana ɗin, Sayyida Zahra salawatullahi wa salamuhu alaiha.
Haka ne. Wato mun ce Malam Ango, ka ji nukudodin kenan guda tara.
Malam ya ambace su yanzu, na ji wasu daga ciki amma ban ji duka ba.
To shikenan, bayan program sai ka bi malam insha Allah sai ga Kwarai da gaske.
yawa. Allah ubangiji ya saka da alkhairi. Muna ƙara taya juna murna da wannan babbar rana da kuma dama da muka samu. Allah ubangiji ya saka muku da alkhairi, Allah ya maimaita mana, ya maimaita mana albarkacin Sayyida Zahra salawatullahi wa salamuhu alaiha.
Muna godiya sosai. Mun san amarya za ta ce wani abu ko mu yafe? Mu yafe? To amarya tana ta ce ta nuna dai a yafi ba sai ta ce komai ba. To shikenan, a karo na gaba insha Allah. Ko da yake mun ji dariya amarya ta samu dariya, ta taya mu farin ciki, shi ma wani abu ne ta ce. Da fatan masu kallo kuma kun yi dariya da dariya amarya, kun ji daɗin wannan rana, kuma dariya ce mai taya murna da wannan rana haka. Muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Gafata malam, wannan nukudodi guda tara da kuma musbatai da manfiya guda ɗaya ta 10. Muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To anan ne muka kawo ƙarshen shi wannan shiri ɗin. Insha Allahu za mu sallami bakinmu ta hanyar ba su tukwici da godiya da amsa gayyatar mu da suka yi, sai kuma karo na gaba za mu fara da ango da amarya, sai kuma shi gafata malam insha Allah. To gafata malam, ana iya ajiye abin nan sai a karɓi na kan. To muna godiya Malam Ammar, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, Allah ya sanya alkhairi a rayuwar. To malama da dai mu ji suna amarya mutu, amma muna godiya. Ai to malama Fatima, to masha Allah, to Allah ya sanya alkhairi a rayuwa, muna godiya sosai insha Allah. To masha Allah, malam mai ahkam kamar yadda ake cewa, Malam Ibrahim Abdullah Ahmad, muna godiya sosai, Allah ya amfanar da mu abin da muka ji insha Allah. To masu kallon mu, za mu sallan bakin mu insha Allah, sai kuma anan ne muka kawo ƙarshen shi wannan shiri din, da fatan Allah ta'ala ya maimaita mana na shekaru masu yawa cikin ƙoshin lafiya da yalwar arziki. Mun gode, mun gode, mun gode. Bisalam.